أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda aka ga sanarwa ɗazu, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, yau Tasu'a, gobe Ashura, wannan wata mai alfarma, wanda kuma duk lokacin da yanayi makamancin wannan ya zago, to wajibi ne ga dukkan musulmi, amma musulmi wanda yake da ƙaunan Annabi alaihi salatu wassalamu a cikin zuciyansa, yake son iyalan gidan Manzon Allah sallallahu alaihi sallama, in ya tuna da abin da ya samu iyalan gidan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, to damuwa da kunci za ta shige shi ƙwarai da gaske. Zai ji ya tsinci kansa a cikin damuwa saboda abin da aka yi wa iyalan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda ba iyalan Sayyidina Rasulullahi kawai ba, ya zama na cewa mumini mutum kawai wanda kake ganin a common mutum a cikin muminai, ka ji labarin an yi masa irin waɗannan abubuwan, to duk lokacin da lokaci ya zago za ka ji ka samu kanka cikin kunci, cikin damuwa saboda irin abin da aka yi masa. Ballantana iyalan Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallama, wanda ina son yan uwa karatun namu kila zai yi tsayi, idan an bi mu za a ji abubuwa da gaske, sai mutum ya daure zai iya saurara, sai mutum ya daure zai iya saurara. Wannan ballantana akan an yi shi a wanda Allah yake so ka so su fiye da yadda kake son kanka. Allah yana so ka so iyalan Manzo Allah fiye da yadda kake son iyayenka. Allah yana so ka so iyalan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da yadda kake son komai naka, da dukiyanka, da kanka, da matanka, da 'ya'yanka. To wanda alhamdulillahi, kamar yadda aka ji Imamul Busiri radiyallahu anhu yana faɗa akan abin da ya shafi iyalan gidan Manzo Allah da abin da ya same su, yana cewa: abdalul wudda wal hafizata fil qurba wa abdad dibaba hannafiqa'u. Bayan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tafi, abin da ya mana wasiya na mu kiyaye iyalan gidansa da mutuncinsu, sai ya zamana gurin da Annabi ya ce a so su sai aka canza shi da kiyayya. Ya zamana wanda da suna ɓoye da ƙiyayyen Ahlul Baiti a zuciyarsu, yanzu bayan Manzo Allah kuma sun fito da wannan katil ardu faqdahum was sama'u. Ya zama na zuciyarsu ta ƙiƙashi, ta yi tauri akan wanda sammai da ƙasai suna kuka saboda in an sammai da ƙasai suna kuka idan an rasa su, an taɓa su. Ya ce: fabkihim mastaɗata, kai ma ka yi musu kuka in ka tuna da iyalan Manzo Allah, ka yi kuka in ka samu dama, in kalilan, ko da ɗan kaɗan ne, fi azimin minal musabi buka'u, saboda dukkan kukan da aka yi akan wannan musiba ta samu iyalan gidan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ɗan kaɗan ne akan irin wannan babban musiban, ana neman dukkan musulmi ya ji a ransa yana kuka, yana shiga damuwa akan wannan abin da aka yi wa iyalan gidan Manzo Allah. Kullu yawmin wa kullu ardin likarbi, kowace rana da kowane guri nake idan na tuna wannan bakin cikin minhumu, bakin ciki akan iyalan Annabi, Karbala wa Ashura, sai in ji kawai ranan Karbala ne, ranan Ashura ne. Ba ana nufin iyalan gidan Manzo Allah ka ce kana kiran kanka musulmi ka ce ka bar wa wasu fi'a wanda su suke da manzo Allah, kai bakin ciki da abin da ya samu iyalan gidan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala baitin nabi, ya iyalan gidan Manzo Allah, inna fuadi, lallai zuciya na, laisa yuslihi an kuma ta'asau.
Ba wani damuwa da zai iya sa ni ko wani kunci da zan shiga ya sa in mance da iyalan gidan manzo Allah. Ala baitin nabi dibtum fadabal madhuli fikum wa dabar ritha'u. Ya iyalan gidan annabi, kun tsarkaka, yaban da nake muku a cikin ku ya tsarkaka. Haka wannan ta'aziyya da nake gabatarwa akan abin da aka yi muku. Ana hassanu madhikum fa iza nuhtu alaikum fa innani al-khansa'u. Ni ne Hassani, in na tashi yaban ku da faɗan falalan ku, ni Hassanin ku ne. In kuma na tashi nuna bakin ciki da damuwa akan abin da aka yi muku, ni ne khansa'un ku. Suttumun nasa bittuka, iyalan gidan manzo Allah, kun jagoranci mutane da tsoron Allah. Wasiwakum, wanda duk ba ku ba, su Yazidu la'anatullahi alaihim, Allah ya tsine wa Yazidu albarka. Sawwadatul baida'u was safara'u, sai dai zamana kuɗi ne kawai yake jagorancin su. Al-Imam Shafi'i radiyallahu anhu yana cewa: ya ala baita rasulillahi hubbukumu fardun min Allah fil qur'ani anzalahu, yakfikum min azimil fadli annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Ya iyalan gidan manzo Allah, son ku farilla ne da Allah ya saukar da shi cikin alkur'aninsa. Ya ishe ku girma, iyalan gidan manzo Allah, idan mutum zai yi sallah, in bai yi salati wa iyalan annabi ba, bai da sallah. Daga nan, yan uwa, za ku gane hatsarin. Wallahi duk sallan mai sallah, duk karatun alkur'ani mai yawan karatun alkur'ani, duk bin iyayen mai bin iyaye, duk ibadan mai ibada, in zai yi ibada zuciyarsa ba ta ɗauke da son iyalan gidan manzo Allah, sunan wannan ibadan haba'an mansura, ba ta da amfani, ta zama banza. Sai ka so iyalan gidan manzo Allah, ka mace a kansu, ka ƙaunace su, sannan Allah zai karɓi ibadanka. In dai sallah, wadda ita ce a azamul ibadati, ibadar da babu irinta ita ce sallah, amma Imamu Shafi'i ya ce in baka yi salati wa iyalan manzo Allah ba, baka da sallah. Ya kuma zuciyar da bata ɗauke da soyayyansu? Da aka yan uwa, akan wanda za mu yi takaitaccen tarihi, karatunmu za mu yi shi akan Al'imamu Husaini ne alaihi salatu wassalam. Amma yana da kyau mu haɗu ko da ɗan kaɗan na minti 1 tare da ɗan uwansa Al'imamu Hassan radiyallahu anhu alaihi salatu wassalam. Shi Sayyidina Hassan su ne wanda annabi yake Musa kirari da sayyida shababi ahlil janna, shugabannin samarin yan aljanna, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma su ne 'ya'yan Sayyidina Ali radiyallahu anhu alaihi salam, 'ya'yan sayyidatuna wacce Sayyidatuna Fatima title ɗinta ita ce Sayyidatu Nisa'il Janna. Duk wata mace a aljanna a ƙarƙashin Sayyidatuna Fatima alaihi salam take. Amma Sayyidina Hassan, wanda babansa, mahaifinsa Sayyidina Ali dan Abdul Muttalib dan Hashim dan Abdul Munaf, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, raihanatuhu, wanda manzo Allah ya fi ƙaunansa, ya fi begensa, wanda ake masa laƙabi da Abu Muhammad. Ran da aka haifi Sayyidina Hassan alaihi salam, an haife shi ne a cikin Ramadana. Ramadana ya kai rabi, hijira tana da shekara 3 aka haifi Sayyidina Hassan radiyallahu anhu. Amma wajen rasuwansa an samu saɓani. Wasu suka ce ya rasu lokacin hijira tana da shekara 49, wasu suka ce 50, wasu suka ce 60 da kaza, haka dai aka yi ta samun saɓani. To Al'imamu Hassan shi yaya ne ga Sayyidina Husaini alaihi salamu. Dalilin rasuwansa Al'imamu Hassan, guba aka bashi, guba aka bashi ta hannun matansa. Wasu suka ce Mu'awiya ne ya turo, wasu suka ce gashi, maganan malamai ya sassaɓa, amma dai an yi ittifaki akan cewa guba aka bashi ya haɗiya. Kuma gubar da aka ba al-Imamu Hassan alaihi salam ba so ɗaya aka bashi guba ba, kamar yadda Sa'ad ya fitar, ya ce: akhbarana Ismailu bin Ibrahim, akhbarana ibn Aunin, an Umair ibn Ishaq, dakhaltu ana wa sahibul li alal Hasan. Ya ce wata rana mun shiga wajen al-Imamu Hassan tare da wani abokina. Faƙala, sai ya ce: lafiztu ta'ifatan min kabdi. Ya ce yanzu shigowan nan ina cikin haka kawai sai na ji hanta ta ta narke, ina amanta gashi ina tauna hanta na a bakina, ta narke har ta fito, ina tauna ta. Ya ce wa inni qad suqitu summa miraran, an sha shayar da ni guba, a bani guba, a bani guba, amma falam usqa mithla hadha, tun da nake ba a taɓa shayar da ni guba mai ƙarfi irin wannan ba. La ilaha illallah. Fa atawul Husain, dan uwansa al-Imam Husaini sai ya zo gurinsa, fasa'alahu, ya tambaye shi: man saqaka, wa ya shayar da kai wannan guba, ya dan uwa, ya dan uwana? Fa aba an yukhbirahu. Al-Imam Hasan sai ya ce wa al-Imam Husaini: ba zan baka labari ba, alaihi salatu wassalam. Sannan al-Imam Hasan ya rasu a wannan lokaci, aka birne shi a Baqi'a. Shi ma dan Sayyidina Ali bin Abdul Muttalib bin Hashim, Alhashimi Abu Abdullah, shi kuma lakabinsa kenan. Sayyidina Hassan lakabinsa Abu Muhammad, shi kuma al-Imam Husaini lakabinsa shine Abu Abdullah, sibtu Rasulillahi, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa raihanatuhu. Qala Zubair wa ghayruhu wulida fi Sha'ban sanata 40. An haifi al-Imam Husaini ne alaihi salatu wassalam a Sha'ban. Kaga tsakanin al-Imam Hassan da al-Imam Husaini shekara ɗaya. Yawanci so da yawa mutanen mu mun ɗauka an ce Al-Hasan wal Husaini sai sun zamanto yan biyu. Da yawa ma wasu abin da suke Imamu Husaini lokaci ɗaya aka haife su yan biyu, ba haka ba ne. Amma dai saboda ƙaunan al-Imamu Hassan da Husaini, wanda ya haifi 'ya'ya biyu sai ya sa musu Al-Hasan wal Husaini. Amma tsakanin Sayyidina Al-Hasan da Sayyidina Husaini alaihi salatu wassalam shekara ɗaya ne a tsakaninsu. To anan yan uwa, yana da kyau kafin mu shiga cikin tarihi mu karanto abin da malamai suka faɗa, domin wasu suna wasa da imaninsu akan abin da ya shafi iyalan gidan Annabi. Sukan ɗauka ba wani abu bane, ba wani damuwa ba. Kaga mutum yana faɗan maganar da yadda ka san ya je ya ɗibo wani abu. To yana da kyau mu dawo da hankalinmu jikinmu, mu ji me Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan wannan jikokinsa. Ka bar batun cewar misali ni misali shehi na ya ce kaza akan al-Imam Husaini, shehinka ya ce kaza akan al-Imam, a'a, mu ji me Annabi da kansa alaihi salatu wassalam ya faɗa akan wannan jikoki nasa. Mutane su dawo da hankalinsu jikinsu. Wal Husaini, waɗannan daga cikin abin da za mu faɗa wanda manzo Allah ya faɗa, al-Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi ya inganta shi, hadisin Usamatu bin Zaidin, ya ce ɗaraktun nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi ba'dil hajati. Wata rana na raka manzon Allah, muna tafiya tare da shi zuwa wani bukatan Annabi zai je wani uzurinsa. Faƙala, manzo Allah sai ya ce, sai ya hango Alhassan da Husaini, Annabi ya ce hadhani ibnaya, waɗannan su biyu Alhassan da Husaini ‘'ya'yana ne, wa bana ibnati, ‘'ya'yan ‘'yata ce. Allahumma inni uhibbuhuma, Annabi ya ce Allah ka shaida ina son su, ahibbahuma, Allah ka so su, fa ahibbahu, inni uhibbuhuma fa ahibbahuma wa ahibba man yuhibbuhuma, Allah ka so wanda yake son su, Allah ka so wanda yake son Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein. Sannan al-Imam Tirmidhi ya ƙara fitar da hadisin Buraida, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya khutubun nasa, Annabi yana kan mimbari yana huɗuba sallallahu alaihi wasallam, iz ja al-Hasan wal Husain, sai ga al-Imam Hassan da al-Imam Husain sun taho gurin Annabi, alaihi ma qamisani ahmarani, sun sa wasu riguna jajaye, yamshiyani wa yu'athirani, suna tafiya suna ƙoƙarin kaman za su faɗi ko dan rigan ya musu yawa ne. Fanazala minal mimbari, akan huɗu ba manzo Allah yana kan mimbari sai ya sauka daga kan mimbarin sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, fa hamalahuma wa wada'ahuma bayna yadayhi, Annabi ya rungume su ya ɗauke su ya ajiye su tare da shi akan mimbari. In baka san waye Alhassan da Husaini ba. Sannan an ƙara samu daga hanyar Abdurrahman bin Mas'ud daga Abu Huraira radiyallahu anhu yace kharaja alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito wajen mu, wa ma'ahul Hasan wal Husain, manzo Allah ya fito tare da al-Imam Hasan da al-Imam Husaini, hadha ala atiqihi, ɗaya manzo Allah ya dora shi a kafadarsa ta dama, wa hadha ala atiqihi, ɗaya manzo Allah ya dora shi a kafadarsa na hagu, wa huwa yalthamu hadha marratan wa hadha marratan, manzo Allah sai juya ya sumbanci wannan ya masa kiss, ya ƙara juyawa ya sumbanci wannan ya masa kiss. Haka Annabi yake wa al-Imam Hasan da al-Imam Husaini. Hattan ta ilaina, Abu Hurairah ya ce har sai da manzo Allah ya zo gurin mu, faqala, sai manzo Allah ya ce man ahabbahuma, duk wanda yake son waɗannan su biyu din, faqad ahabbani, to haƙiƙa yana sona, wa man abghadahuma, wanda yake kin waɗannan su biyu, faqad abghadani, haƙiƙa maƙiyina ne. La haula wala quwwata illa billah. Wanda yake son al-Imam Hassan masoyin Annabi ne, wanda yake son al Husaini maƙiyin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan Abu Ya'la ta hanyar Asim bin Rizin an Abdullahi yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli, wata rana manzo Allah yana sallah, fa iza sajada, idan manzo Allah yayi sujada a cikin sallan, wasabal Hasan wal Husainu ala zahirihi, da al-Imamu Hasan da al-Imamu Husaini sai su yi tsalle su ɗale bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fa iza aradu an yamna'uhuma, idan sahabbai sai su hana al-Imamu Hasan da al-Imamu Husaini su ce musu kar ku hau bayan Annabi yana sallah, ashara ilaihi ma an da'uhuma, Annabi sai yi wa sahabbai ishara ya ce ku ƙyale su, ku ƙyale su. A cikin sallah al-Imamu Hasan da al-Imamu Husaini suna ɗalewa bayan Sayyidina Rasulullahi Sallallahu alaihi wasallam. Fa iza qudiyatus salatu, idan sallah ta ƙare, wada'ahuma fi hijrihi, annabi sai ya ɗauki al'imamu Hassan da al'imamu Husaini ya ɗora su akan cinyoyinsa. Faƙala, sai ya ce: "Man ahabbani falyuhibba hadaini." Duk wanda ya yadda shi masoyina ne, to ya so waɗannan su biyu, ya so al'imamu Hassan da al'imamu Husaini radiyallahu anhuma wa ardahum wa alaihi wassalatu wassalam. Sannan daga Abu Ya'la, sannan ya ce haddasana ibn Arafa bin Arafata sana Ismail bin Ayyash an Abdullahi bin Uthman bin Khaytham an Sa'id bin Rashid an Ya'la bin Murra qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man dalla ya ce: "Husainu minni wa ana min Husayn." Sayyidina Husaini daga ni yake, in ji annabi, ni ma daga Sayyidina Husaini nake. Ahabba Allahu man ahabba Husainan, Allah ya so wanda yake son al-Imam Husaini. Husaini sibtun min al-asbat, al-Imam Husaini jika ne daga cikin jikoki, radiyallahu anhu. Sun maƙala, sai a Tirmizi ya ce hadisun hasanun sayyun. Sannan al-Imam Ahmad ya rawaito daga Affan, daga Wahaib, daga Abdullahi bin Usman bin Khaisam. Haka al-Imam Dabarani shi ma ya rawaito an Bakar bin Salim, daga Abdullahi bin Sali, daga Muawiya bin Sali, daga Rashid bin Sa'adin ani ala ibn Murra anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce: "Al-Hasan wal Husaini sibtani min al-asbadi." Allahu akbar, Allahu akbar. Da aka yan uwa, yana da kyau waɗannan mu so su, mu riƙe su, mu girmama su. Abin da yasa nake yin shimfiɗa, saboda za a zo a fara karatu yanzu. Idan na fara karantawa, dole zuciyar mu za ku ji yadda zuciyar ku za ta girgiza kan abin da aka yi wa Al-Imamu Husaini. To wani wanda yake da guban nasibanci sai ka ga ya fara kansa yana rawa. To ba kanka ne zai rawa ba, ka ji me annabi yake faɗa a kansu tukunna, domin kar ka je ka halaka, kar ka je ka halaka. Al-Imamu Ahmad ya rawaito daga, ya ce haddasana Abu Nu'aym sana Sufyan an Yazid ibn Abi Ziyad an ibn Abi Na'am an Abi Sa'id al-Khudri qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: "Al-Hasan wal Husayn sayyida shababi ahli al-janna." Manzo Allah ya ce da Hasan da Husaini shine shugabannin samarin aljanna, sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan al-Imam Ahmad ya ƙara kawowa har kan Abu Hurairah, ya ce manzo Allah ya ce: "Man ahabbahuma faqad ahabbani." Wanda yake son Hassan da Husaini yana sona. "Wa man abghadahuma faqad abghadani." Wanda yake kin Hassan da Husaini maƙiyina ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ƙara kawo hadisin Abu Hurairah, ya ce nazaran nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ila Aliyin, annabi wata rana ya kalli Sayyidina Ali, wal Hasana wal Hasani da al-Imam Hasan, wal Husaini da al-Imam Husaini, wa Fatimata da Sayyidatuna Fatima alaiha salam. Abaku ni zan yaƙi, ni ya abokin yaƙin wanda duk yake yaƙan ku ne. Silmun liman salamakum, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Manzo Allah ya ce kuma ni zan zauna lafiya ga wanda ya zauna lafiya da waɗannan. Allah ka ba mu zaman lafiya da waɗannan iyalan gidan manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To bayan wannan, yan uwa, Allahumma salli ala sayyidina rasulillah, abin da yake a gaba yanzu, za mu shiga bayani kai tsaye a taƙaice dangane da yadda aka kashe al'imamu Husaini alaihi salatu wassalam. Ya aka yi al'imamu Husaini aka kashe shi? Suwaye suka kashe shi? Suwaye suke da hannu a cikin kashe shi? Domin mutane su ji, su san su, su tsane su, su kyamace su, su guje su. Kuma ba za mu gushe ba, kullum muna faɗa, muna la'antan dukkan wanda yake da hannu a wajen kashe al'imamu Husaini alaihi salatu wassalam. Duk wanda yake da hannu a kisan da aka yi wa al'imamu Husaini alaihi salatu wassalam, muna addu'an Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'ance shi, Allah ya tsine masa albarka. Wannan ka'inan man kana, kowaye wannan. A yi mana afuwa saboda matsala na network. A bayan wannan hadisai da muka garo su yanzu, to littafin da za mu ɗauko mu karanta daga cikin yadda aka ba zan ɗauko littafin wani wanda zai ce ba ash'are ko su ɗaya daga cikin almajiran Ibnu Taimiyya, Ibnu Kathir, domin an fi samun ishikali da almajiransu, almajiran Ibnu Taimiyya, akan abin da ya shafi iyalan gidan annabi. Ka haska kashe yadda aka kashe al'imamu Husaini din, To ƙaryar da ake wa mutane akan mimbari, domin abin da yake damun mu shine yake damun wasu daga cikin Wahabiya. Zaka zo misali akan maulidi, bawahabi zai zo ya ce maka maulidi ai yanzu ran da manzo Allah aka haife shi a ranar manzo Allah ya rasu, me yasa ba kwa bakin ciki da rasuwan manzon Allah sai kuna murna? Bakin ciki ya kamata ku yi. Mu kuma muka ce a muna murna ne saboda aihuwar manzo Allah. Idan an zo gurin al-Imam Husaini, an zo ranar Tasu'a da Ashura, ana magana ana nuna bakin ciki akan abin da ya samu al-Imam Husaini, sai ka ji sun ce bakin ciki bayi daga cikin addini. Mun yi farin ciki da aihuwar manzo Allah, kun ce mu yi bakin ciki. Mun yi bakin ciki da aihuwar al-Imam Husaini, kun ce bai daga cikin addini. To wanne kuke so? Yan uwa, a dawo da hankali jiki. Ana magana akan jikokin manzo Allah ne. A cikin wannan Albidaya wan Nihaya, juz'i na 11, tun daga shafi na 521 har zuwa shafi na 583, a duba za a ga yadda Ibnu Kasir ya kawo abubuwan. Ga abin da yake cewa, ya ce wa hadhihi sifatu maqtalihi radiyallahu anhu, ga irin sifan yadda aka kashe al-Imam Husaini, ma'khuzatun min kalami a immati hadha sha'an. Yace an ciro wannan maganganun da zan yi, shi ma ya ciro ne daga malaman wannan tarihi, la kama yaz'amuhu ahlut tashayyu'i, ba kaman yadda yan Shi'a suke rayawa ba. Kaga ba yan Shi'a ba ne, da aka ka nutsu, ba yan Shi'a ba ne. Min al-kadhibi, na ƙarya, as-sarih, wanda yake a bayyana, wal buhutani, da kuce. To a nan da ya tashi, Ibnu Kasir yana da nasibanci ɗan kaɗan a tare da shi, amma tare da nasibancinsa sai da gaskiya ta matse shi ya adalci. Domin abin da yake faɗa bayan ya gama hakaito yadda aka kashe al-Imam Husaini, sai yake cewa walaysa kullu dhalika al-jayshu kana radiyan bima waqa min qatlihi. Ba dukkan rundunan da suka fita yaƙi ba ne suka yadda da abin da aka yi wa al-Imam Husaini na kashe shi da aka yi. Bidhalika wallahu alam. Sai ya ce wai Yazid dan Muawiya ma bai yadda da yadda aka kashe al-Imam Husaini ba, in ji shi ba. Sai ya ce amma wallahu alam. Kaga shi ma kokonto ya kama shi. Sai ya ce wala karihahu, kuma bai ki kisan da aka yi masa ba. Al-Imamu Husaini kashe shi da aka yi, Yazidu bai yadda ba, sannan kuma bai ala dhanni, abin da dai muke ganin ya kamata ya fi shiga, ya fi muka fi kyautata zato a kansa, anna Yazida law qaddara alaihi qabla an yuqtala la afa anhu. Da a ce Yazidu ya samu dama sun haɗu da al-Imamu Husaini, ya riƙe shi da ya yafe wa al-Imamu Husaini, dan Muawiya, Yazidu dan Muawiya ya yafe wa al-Imamu Husaini, dan Sayyidina Ali jikan Annabi. Habba, Yazidu, Yazidu fa uwa, Yazidu ne zai yafe wa al-Imamu Husaini. Kuma a nan muna da bidiyoyinsu suna magana, suna faɗa cewa hubbu Yazid. Akwai ma mutumin mu a garin nan da ya faɗa ƙarara, ya ce yana ɗaya daga cikin abubuwan da za su yi shine wajibi su a gurinsu wajibi ne a so Yazidu, addinin su ma addinin san Yazidu ne. Yazidu da ya yanke kan ɗan Annabi. Saboda Allah, gashi Ibnu Kasir abin da yake faɗa, da a ce wai ya samu dama da ya ƙyale shi. Sai ya ce wa kama sarra huwa bihi mukhbiran an nafsihi, kamar yadda ya faɗa. Sai ya ce wa qad la'ana ibn Ziyadin ala fi'lihi dhalika wa shatamahu fi ma yadhharu wa yabdu. Yace abin da ya bayyana mana dai, mu mun ga a zahiri kamar dai Yazid dan Muawiya ya tsine wa kwamandansa Ibnu Ziyadin, ya tsine masa, ya zage shi akan ya kashe al-Imam Husaini. Yace amma abin mamaki, inji Ibn Kasir, yace lam ya azalhu ala zalika, bai kwabe shi daga bayani. Yanzu lokacin da za mu shiga bayani akan wanda suka kashe al-Imam Husaini yayi, mutane biyar su ne suka taka role gurin kashe al-Imam da yanzu za ku ji da kunnanku, ku ji abin tausayi wanda za ka ji zuciyarka kamar Imam Hussein wannan kisan gillan su biyar ne. Na farkon su shine Yazid ibn Muawiya la'anatullahi alaihi. Yazid dan Muawiya shine babban da ya ba da dama aka yi wa Imam Hussein wannan kisan gillan. Na ɗaya kenan. Na biyun su shine Ubaidullah bin, wato kwamandojin Yazid bin Sa'ad bin Abi Waqqas, shi ma yana daga ciki la'anatullahi alaihi. Akwai Shimru bin Dhil Jawshani la'anatullahi alaihi, na huɗu kenan.
Wannan shi ma yana daga cikin kwamandojin Yazidu wanda su suka je suka kashe al-Imam Hussein. Sannan na biyar shine Al-Harb bin Yazid. Su ne masu alhakin kashe al-Imam Husaini tare da sauran rundunar, suna da yawa, amma waɗannan su ne manyan kwamandoji da suka jagoranci kashe al-Imam Husaini. Manyan kwamandoji, waɗannan su ne manyan kwamandoji da suka jagoranci kashe al-Imam Husaini. To, al-Imam Husaini radiyallahu anhu yana zaune a Madina. Mutanen Kufa, Yazidu dan Muawiya shi ya sa mutane, saboda ba zai iya shiga Madina tare da al-Imam Husaini. Yazidu dan Muawiya aka rubuta wasiƙu masu yawa da cewa daga mutanen Kufa suna cikin wani hali, al-Imam Husaini ya zo za su yi mai mubaya'a, zai mulke su, za su yi mai kaza. Wasiƙu da yawa suka hada suka tura al-Imam Husaini. Al-Imam Husaini bayan mashwara tsakaninsa da shi da su tattara dukkan iyalansa suka fito. Bayan sun fito suna tafiya, suna hanya za su tafi Kufa kenan. Al-Imam Hussein alayhi salam suna hanya za su tafi Kufa, sun tsaya a wani guri, sun tsaya sun sha ruwa, sun yi sallah da shi da jama'ansa. Can kawai sai suka ga kura tana tashi. Wani sahabin al-Imam Hussein ma sai ya ce yana ganin kamar dabinai ne. Wani da ya hango sai ya ce ba dabinai ba ne, runduna ne. Rundunan da suka fara taron al-Imam Hussein alayhi salam su ne rundunan Al-Hurr bin Yazid Tamimi, tare da runduna mutum 1000 suka zo suka tara al-Imam Hussein alayhi salam. Al-Imam Hussein ya ce yaya? Ya ce mutanen Kufa su suka turo min takarda, gashi. Ya ɗauko ya karanta abin da Al-Yazid bin Al-Harr bin Yazid Tamimi ya ce ba su ba ne. Ya fara karyatawa. Abu na farko da suka fara yi wa yaudarar da suka fara yi al-Imam Hussein kenan. Ya ɗauko ga signing ga komai ya nuna musu, suka ce su ba ruwansu. Daga ƙarshe da tattaunawa ta yi tsawo tsakanin su, al-Imam Hussein sai ya ce masa to yanzu tunda kun nuna ba ku kuka turo ba, ku banni zan koma Madina. Wannan fasiki al-Yazid al-Hurr bin Yazid Tamimi sai ce al-Imam Hussein ba zai koma Madina ba. Yace ba zai koma Madina ba abadan. Yace ɗayan biyu, sai da al-Imam Hussein ya canza wani gari ya tafi wani gari can, ko kuma ya tafi hanyar da za a je a yi yaƙi da shi, amma ba zai koma Madina ba. Da haka al-Imam Husaini in yayi gaba sai rundunansa su biyo shi baya. Suka sa al-Imam Husaini a tsakiya, suna ta tura shi, suna ta tura shi. Yake ce masa ƙarshe ya ce masa sai dai ya je yi wa Yazidu mubaya'a. Al-Imam Husaini ya ce ba zai yi ba. Shi ne al-Imam Husaini yake faɗan baituka a gurin, yake cewa sa'amdi wa ma bil mauti arun alam ri'in. Ya ce zan tafi, ba kunya ba ne, ba abun kunya ba ne, ba abun takaici ba ne mutum iri na, in ji al-Imam Husaini, a ce wai dan ya riski mutuwa. Yace idza ma nawa haqqan wa lam yulfa mujrima, idan ya zama da niyyarsa mai kyau ne kuma ba a taba samun sa ya zamanto mujrimi ba, fa in mitu lam andam. Imam Hussein ya ce ko da na mutu kun kashe ni ba zan yi nadama ba, wa in ishtu, ko da na rayu, lam alam kafa bika mautan an tuzalla wa turgama wa lam ulam. Yace haka in na rayu ba za a zarge ni ba saboda ban muku mubaya'a ba. Sannan kuma ya ishi mutum abun kunya ya zama na ya kaskanta a gaban wanda yake kaskantacce, ko a tilasta shi a gaban wanda yake kaskantacce. Yazidu bai kai ya tilasta ni ba. To suna cikin wannan hali, wa idza bi arba'ati nafarin, sai ga wasu mutum huɗu sun dun faru wajen al-Imam Husaini daga Kufa akan dawakinsu. Wa daliluhum rajulun yuqalu lahu At-Trimma ibnu Adi. Wani babban jarumi yana ce mai Tsirimma bin Adi ya zo ji al-Imam Husaini rakibun ala farasin wa huwa yaqulu, ya hau kan dokinsa yana rera wasu baitoci yana cewa ya naqati la taz'uri min zajari wa shammiri qabla tulu'il fajri bi khairi rakibin wa khairi safari hatta tahilli bi karimin najri almajid al-hurr ar-rahib as-sadri ata bihi Allahu li khairi amri thammata abqahu baqa'at dahr. Yana yaban al-Imam Husaini alaihi salam. Da ya zo shi wannan Alhurru bin Yazid din, sojan Yazidu, sai yana son ya shiga tsakaninsu su huɗu da rundunar al-Imam Husaini. Al-Imam Husaini sai ya hana shi. Falamma khalasu ilaihi, da suka je gurin al-Imam Husaini, akbaru a qala lahum, al-Imam Husaini ya ce musu akhbiruni anin nasi wara'akum, ku bani labari me mutanen Kufa suke ciki. Fa qala lahu Mujamma bin Abdullahi al-Aizi, Mujamma da Abdullahi al-Aizi sai ya ce masa amma ashrafun nasi fahum alabbu wahidin alaika, amma masu kuɗin Kufa saboda Yazidi ya saye su sun fi kowa kinka, su ne manyan abokan gabanka. Li'annahum qad azamat rashwatuhum, domin Yazidu ya saye su da rashawa ya ba su kuɗi. Wa muli'at gara'iruhum, an cika jakankunan su da kuɗi. Yace yustamalu bidhalika wudduhum, ana neman su so Yazidu su ƙika.
Wa yustakhlasu bihi nasihatuhum, ana nuna su ne ministocin fada, su za a kusanto da su a ba su muƙami. Wa amma sa'irun nasi, amma sauran talakawan gari, fa afidatuhum tahawa ilaika, zuciyansu a yau tana ƙaunanka, wasu yufuhum gadan mashhuratun alaika, amma fa gobe su ne za su daga takobi su yaƙe ka. Qala lahum al-imam Husaini, sai ya ce musu: fa hal lakum bi rasuli ilmun? Akwai dan aike da na tura wanda na aike shi, shin kuna da labarinsa? Qalu, suka ce: wa man rasuluka, waye dan aikenka? Qala, sai ya ce: Qais bin Mashar as-Saidawi, dan aike na shine Qais bin Mashar as-Saidawi. Qala, qalu, sai suka ce: na'am, eh, muna da labarinsa. Akhazahul Husayn bin Namir, wani daga cikin kwamandojin Yazidu shi ya kama shi. Fa ba asabihi ila Ibn Ziyad, sai ya tura da shi wajen Ibn Ziyad. Fa amarahu Ibn Ziyad an yal'anaka wa yal'ana abaka. Ibn Ziyad ya umarce shi ya ce ya la'ance ka, ya la'anci babanka. Fasalla alaika wa ala abika, ya ƙi ya la'ance ka, yayi maka salati, yayi wa babanka salati, Sayyidina Ali alaihi salam. Ya ce wala ana Yazida wa abahu, ya tsine wa Yazidu, ya tsine wa baban Yazidu, Mu'awiya kenan. Wada an nasa ila nusratika wa akhbarahum bi qudumika, ya ce mutane su zo su taimake ka, kai dan annabi ne, kuma ya ba su labarin kana tafe kana hanya. Ya ce fa umira bihi, suka kama dan aiken Sayyidina Husaini alaihi salam. Fa ulqiya min ra'sil qasri fa mata, suka jefo shi daga gidan sama ya dagargaje ya mutu. Fataraqaraqat ainal Husaini, idan al-Imam Husaini kawai sai ta kama hawaye. Wa qara qaulahu ta'ala, al-Imam Husaini ya karanta faɗin Allah: fa minhum man qada nahabahu wa minhum man yattazir wa ma baddalu tabdila, cikin Suratul Ahzabi. Yayi masa addu'a ya ce: Allahumma ij'al manazilahumul janna wajma'a bainana wa bainahum fi mustaqarrin min rahmatika. Allah ka sa aljanna ta zamanto makomansa, ka hada mu tare da su cikin rahamanka, wa raga'iba madkhuri sawabika, sannan ka shigar da mu cikin ladanka da muke kwaɗayi mai yawa. Summa inna tsirimma, sannan shi wannan babban jarumin da ya zo, bayan ya gaya wa al'imamu Husaini halin da ake ciki, sai ya ce al'imamu Husaini: to ina roƙonka mi abu guda biyu. Ka ga rundunan nan mutum 1000 ne, duk da ba mu da yawa, mutum 1000 ba wani yawa suke da shi ba akan rundunan da Yazidu ya tara maka. Mu fara gamawa da mutum 1000 nan, idan mun karasa da su ko mun yaya mu san yadda za mu yi. In kuma ba haka ba, tunda sun ce ba za ka koma Madina ba, ka bi ni mu koma garinmu, can muna da runduna, muna da gida da zai kare ka, ka zauna, in ka gama shirya kanka sannan ka fito. Al-Imam Hussein ya ce masa: jazakallahu khairan, ya ce masa Allah ya saka maka da alkhairi, amma ba za a yi haka ba, in ji al-Imam Hussein alaihi salam. Ya ce masa walam yarji amma huwa bi sadadi. Al-Imam Hussein ya ɗau hanya, fa waddahu ma wannan sadauki yayi baibai, yayi ban kwana da al-Imam Husaini. Wa madal Husaini, al-Imam Husaini ya kama hanyansa. Falamma kana min al-layli, bayan dare yayi, amara fitiyanahu an yastasqu min al-ma'i kifayatahu. Al-Imam Husaini ya ce duk wanda suke tare da shi kowa ya je ya ɗibi ruwa, ya ɗibi ruwan da zai isa ruwan sha, ya je ya ɗibi ruwa. Sun masara, sannan suka kama tafiyan dare. Fana asa fi masirihi, yana cikin tafiya a gurin da suke, al-Imam Husaini sai gengedi, Allah ya saukar mai da gengedi, hatta khafaqa bi ra'sihi, har sai da ya haka da kansa, ya sunkuyar da kansa. Wastai kaza, kawai can sai ya farka a firgice. Wa huwa yaqulu, al-Imam Husaini yana cewa: inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, walhamdulillahi rabbil alamin. Abin da yake faɗa kenan. Thumma qala, sai ya ce: ra'aitu farisan ala farasin wa huwa yaqulu. Al-Imam Husaini ya ce na ga wani farisan, wani mahayin doki, sadauki, ala farasin, akan dokinsa, yana cewa: alqaumu yasiruna, waɗannan mutanen suna tafiya, wal manaya tasiru ilaihim, ga mutuwa tana tafiya za ta zo ta riske su. Yace fa'alimtu annaha anfusuna nu'iyat ilaina. Al-Imam Hussein sai ya ce sai na gane fassarar mafarki na shine ruhukan rayukan mu ne ake mana ta'aziyya, ma'ana za mu rasu. Bayan an yi wannan, falan ma dala alfajr, bayan safiya ta yi, sallabi ashabihi, al-Imam Hussein yayi sallah da shi da sahabbansa. Wa ajjalar rukuba, yayi sauri ya hau kan abin hawansa. Sun mata sayara fi masirihi, sannan ya kama hanya yana tafiya, hattanta ila Nainawa, har sai da ya je garin da ake cewa Nainawa. Kar ku mance rundunan Yazidu wanda suke ƙarƙashin Alhur bin Ziyad su 1000 suna bin al-Imam Husaini, ba su ƙyale shi ba, suna bin sa har sai da al-Imam Husaini ya je Nainawa. Fa iza rakibun mutanakkibun qausan, suna tsaye al-Imam Husaini sai ga wani mahayin doki ya hayo, ya rate kwari da baka a bayansa. Qad qadima min al-Kufa, ya zo daga Kufa. Fa sallama ala al-Hur bin Yazid, da ya zo sai yayi sallama wa kwamandan Yazid, shine al-Hur bin Yazid.
Walam yusallim alal Husaini, ko kallon al-Imam Husaini ma bai yi ba. Wada fa ilal hurri kitaban min Ibn Ziyad, sai ya ɗauki wasiƙa sai ya ba wa al-Hurru ɗin nan, ya ce gashi daga babban kwamandan Yazidu shine Ibn Ziyad, ya ce masa gashi. Wa madmunuhu, abin da wasiƙar ta ƙunsa, an yi adila bil Husaini fi sayri ilal Iraki, ya karkatar da rundunan al-Imam Husaini da suke tafiya su nufi Iraki, fi gairi ƙaryatin wala hisinin, ya kai su gurin da babu alƙarya, babu jama'a, babu wani katanga da za ta iya kare su a filin Allah. Hatta ta'tiyahu rusuluhu wa junuduhu, ya ce idan ya kai su gurin ya jira har sai rundunansa da 'yan aikensa sun zo sun same shi a gurin. Ran da aka yaka wa zalika yawmul khamis asani min al Muharram, ranan Alhamis 2 ga watan Muharram shekara ta 61. Falan ma kana min al gadi qadima Amr bin Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas. Washe gari sai ga Umar dan Sa'ad dan Waqqas ya zo fi 4000, cikin runduna 4,000, cikin runduna 4,000. Wa kana qad jahazahu bin Ziyadin fi haula'i ila Dailam. Da runduna 4,000 ɗin nan Ibn Ziyadin ya ce musu su tafi Dailam ne, amma wa kayyama bi zahiril Kufa, da shi da rundunansa sun tsaya a farkon Kufa saboda suna jira al-Imam Husaini. Falamma qadima alaihim amrul Husaini, lokacin da suka ji labari ga abin da al-Imam Husaini yayi ya zo musu, qala lahu sir ilaihi. Ibnu Ziyadin sai ya ce wa Amru bin Sa'adin, ɗauki rundunan kaso 4,000 ku tafi gurin al-Imam Husaini. Kun ga can ga runduna 1,000 tana bin al-Imam Husaini, nan kuma ga runduna 4,000 an ƙaro. Abin da zai baku mamaki, rundunan al-Imam Husaini ko mutum 100 ba su kai ba, ko mutum 100, amma mutum 5,000 Yazidi dan Muawiya ya tattaro su ya ce su je su tara al-Imam Husaini alaihi salatu wassalam, dan Annabi Muhammadu, dan Annabi Muhammadu. Bayan ya zo ya ce fa'iza faragta minhu fasir ila Dailam, in ka gama da al'imamu Husaini to daga nan sai ka tafi Dailam. Fasta afahu Umar bin Sa'ad min zalika. Umar dan Sa'ad sai ya ce wa Yazidu, sai ya ce wa Ibn Ziyad, ya ce ni ba zan iya faɗa da al'imamu Husaini ba, ni in kashe al'imamu Husaini. Faƙala lahu Ibn Ziyad, sai Ibn Ziyad ya ce masa, in shi ita a afaituka wa azaltuka an wilayati hadha albilad allati qadis tanabtuka alaiha. Yace in ka so kace ba za ka yaƙi al-Imam Husaini ba, naji ba za ka yaƙe shi ba, zan ƙyale ka, zan rabu da kai, amma kuma zan cire ka akan garin da na ɗora ka, sannan kuma zan kore ka. Faqala hatta anzura fi amri. Umar bin Sa'ad sai ya ce to sai na yi shawara. Faja'ala la yastashiru ahadan illa nahahu anil masiri ila al-Husaini. Duk wanda ya shawarta sai ya ce masa wallahi kar ka yadda ka tafi gurin al-Imam Husaini ka je ka kashe shi. Summa qala lahu ibn ukhtihi, dan yar uwansa sai ya ce masa mai suna Hamza bin al-Mughira bin Shu'ba, ya ce iyyaka an tasira ila al-Husaini, ina maka gargaɗi kul ka tafi ka ce zaka je ka yaƙi al-Imam Husaini. Faqala inni af'alu insha Allah, ya ce wallahi ba zan yi ba. Summa inna Ubaidallahi bin Ziyad, da shirin shugaban sojojin Yazidu ya ji Umar ibn Abi dan Sa'id ibn Abi Waqqas ya ce ba zai yaƙi Husaini ba, da ya ji wannan labarin tahaddadahu wa tawa'adahu bil azli wal qatl, sai ya mai barazana ya ce to zan kore ka, sannan bayan na kore ka ka shaida kuma zan kashe ka. Fasara ilal Husaini, don haka Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas sai ya ɗauki runduna suka tafi gurin al-Imam Husaini. Fa nazalahu fil makanin alladhi dhakarna, ya zo ya zauna tare da al-Imam Husaini a yanda al-Imam Husaini yake. Summa ba'asa ilal Husaini rusula, sai ya ɗebi yan aike ya tura wa al-Imam Husaini, ya ce mallazi aqdamaka, me ya kawo ka ya Imamu? Faƙala sai ya ce kataba ilayya ahlul Kufa an aqdima alaihim, mutanen Kufa su suka rubuta min suka ce in zo gurin su. Ya ce amma tun da abin ya zamanto haka, na roƙi waɗancan runduna ƙarƙashin Alhurru, na ce musu fa ana arju ila Makka wa azarukum, ku banni in koma Makka in ƙyale ku, daga yanzu ba ruwana. Falamma balaga Amr ibn Sa'adin hadha, lokacin da wannan labari ya je kunnan Umar dan Sa'ad, kala sai ya ce arju an yu'afiyani Allahu min harbihi, Allah ina roƙonka ka kuɓutar da ni kan na yaƙi Sayyidina Husaini. Wa kataba ila Ibn Ziyad bidhalika, ya rubuta wa Ibn Ziyad ga abin da al-Imam Husaini ya ce yana son a rabu da shi ya tafi Makka. Faradda alaihi Ibn Ziyad, Ibn Ziyad din sai ya ƙara mayar masa da ansa ya ce an hulla bainahum wa bainal ma'i, ka datsa tsakanin al-Imam Husaini da ruwa, kar ka bar su su sha ruwa ko ɗanɗani. In ka tarar da su akwai ruwa kogi, to ka datsa tsakaninsu da ruwa. Azaba ta farko da za ku fara yi wa al-Imam Husaini, ku fara sa shi ya ji kishi. Tare da cewan al-Imam Husaini alaihi salam Rundunan da ya tarar da su 1000 na hurru ɗin na Al-Imam Husaini sun sa ruwa a bayansu. Su waɗancan rundunan ba su da ruwa, Al-Imam Husaini ne yake shayar da su. Su kuma sakamakon da mai yanzu a datse tsakaninsa da ruwa, ko ruwan shakar a bashi, alaihi salatu wassalam. Ya ce abin da zaka fara yi, ka datsa tsakaninsa da ruwa. Ya ce kama fu'ila bit taqiyyi zakiyil mazlum amirul mu'minina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Ya ce kamar yadda aka yi wa al'imamu, yadda aka yi wa Sayyidina Usmanu dan Affan radiyallahu anhu, aka hana shi ruwa, tare da cewa lokacin da aka hana Sayyidina Usmanu ruwa da abinci, su waye Sayyidina Ali ya tura su suka baza ma 'yan tawaye, suka shigarwa da Sayyidina Usmanu ruwa da abinci? Al'imamu Hassan da Al'imamu Husaini da kuma shi Al'imamu Ali alayhi salam kansa, su suka baza 'yan tawaye suka shigarwa da Sayyidina Usmanu abinci. Amma shi wannan Ibnu Ziyadin ya ce a yi mai yanda aka yi wa Sayyidina Usmanu. Ya ce wa arada anil Husaini an yi bayi a huwa wa man ma'ahu. Shi Amru bin Sa'ad sai ya ce wai al-Imam Husaini, ka zo ka yi wa Yazidu dan Muawiya mubaya'a, da kai da wanda kuke tare ku yi mai mubaya'a. Fa iza fa'alu zalika, ya ce idan ya ce fa'arid alal Husaini, ka gaya wa al-Imam Husaini su zo su yi mubaya'a wa Yazidu. Fa iza fa'alu zalika, in sun yi mai mubaya'a, ra'ayina ra'ayana, to sai mu duba mu gani shin za mu ƙyale su a raye ko kuma za mu kashe su. Akan wa ake magana? Akan dan annabi, akan dan annabi ake wannan magana. Yace waje ala ashabu Umar bin Sa'ad yamna'una ashabal Husaini min al-ma'i. Rundunan Umar dan Sa'adu suka shiga tsakanin rundunar al-Imam Husaini da ruwa, suka hana su ruwan sha. Wa ala sariyatin minhum Amru bin al-Hijjaj faɗa alaihi al-Husain. Akan wanda shugaban wanda ya hana al-Imam Husaini ruwa shine Amru bin al-Hijjaj. Al-Imam Husaini ya mai addu'a, ya ce Allah ya sa mai kishi, kuma fa mata zalikar rajulu min shiddatil adashi. Da al-Imam Husaini ya mai addu'a, addu'a sai da ta kama shi, mutuwar da zai yi da kishin ruwa ya mutu, saboda ya hana al-Imam Husaini ruwa. To ana cikin wannan hali an yi ta tattaunawa. Al-Imam Husaini ya ga abin su ba zai kare ba, sai ya ce to a shafi na 530 shi Ibnu Kasir sai ya kawo, sai ya ce wa ausal Husainu fi hadhihi al-laila ila ahlihi. Al-Imam Husaini ya tara iyalansa a wannan daren, ya musu huɗuba da dukkan wakaɗa ba ashabahu, yayi huɗuba wa sahabbansa fi awwalil laili, a farkon dare. Fa hamidallah, ya gode wa Allah ta'ala, wa asna alaihi, yayi ba Allah, wa salla ala rasulihi, yayi wa manzo Allah salati bi ibaratin fasihatin baliga, da ibara wacce take mai fasaha mai balaga. Wa qala li ashabihi, al-Imam Hussein ya ce wa sahabbansa, man ahabba, Allahu akbar, ya ce man ahabba an yansarifa ila ahlihi fi lailatihi hadhihi faqad azintu lahu. Daga cikin ku duk wanda yake son ya gudu ya koma wajen iyalansa, kar ya ce na fito da shi an kashe shi. Al-Imam Hussein ya ce na masa izini ya juya ya tafi. Ya ce fa innal qauma inna ma yuridunani, na fahimci mutanen nan ba ku suke so su kashe ba, ni suke so su kashe. Faqala Malik bin Nadar, akwai ɗaya daga cikin sabon al-Imam Hussein sunan shi Malik bin Nadar, sai ya ɗaga hannu sai ya ce alayya dainun wali iyalu, akwai bashi a kaina kuma ina da iyalai, don haka kamun izini in juya. Al-Imam Hussein ya ce ka tafi. Al-Imam Hussein sai ya taro da 'ya'yansa da ƙannansa. A lokacin wannan zuriyar da Al-Imam Hussein ya fita da ita, ku sani yan uwa, su ne zuriyar annabi karankaf a doron ƙasa, su kaɗai ne suka rage 'ya'yan annabi Muhammadu. Duka Al-Imam Hussein ya fito da su. Da ya fito da su, Al-Imam Hussein su ma sai ya ce musu, wato hadha lailun. Al-Imam Hussein ya ce ga dare yayi, qad gashiyakum fattakhizuhu jamalan, ga dare ya lulluɓe ku, wannan abokan gaban ba za su gan ku ba. Fattakhizuhu jamalan, ku mai da daren nan ya zama raƙuminku. Ya ce liya akhuz kullu rajulin minkum bi yadi rajulin min ali baiti, kowane ɗaya daga cikin ku ya kama ɗaya daga cikin iyalan gidana da ƴaƴana da matana. Sun mazabu fi basidil ardi fi sawadi hadha al-layli ila biladikum wa madainikum. Dare ne ba za su gane ku ba, kowa ya fita ya tafi garinsu, daga ƙarshe kowa ya koma Makka. Ya ce fa innal qauma inna ma yuriduna ni, na fahimci mutanen nan ni kawai suke so. Ya ce falau qad asabuni, da a ce mutanen nan sun same ni, lahau an ɗalabi gairi, za su kawar da kai wa duk wanda ba ni ba. Fa zahabu hatta yufarrij Allahu azza wa jalla, ku tafi na muku izini, zan tsaya ni kadai har sai Allah ya kawo min doki. Allahu akbar. Fa qala lahu ikhwatuhu, dukkan yan uwan al-Imam Husaini gaba ɗaya alaihi salatu wassalamu Suka haɗa baki gaba ɗaya suka ce ikhwatuhu, da ƴan uwansa ƴaƴan Sayyidina Ali, ƙannansa kenan, wa abna'uhu, da ƴaƴansa, wa banu akhihi, da ƴaƴan ƴan uwansa, suka ce la baqa alana ba'daka, ba mu da amfanin mu dawwama bayan ka, mu tafi a kashe ka. Suka ce wala arana Allahu fi kama nakarahu, kar Allah ya gwada mana abin da muke ki a kanka. Faqala al-Husaini, sai al-Imam Husaini ya ce ya bani Aqil, ya ku ƴaƴan Aqilu, hasbukum bi muslimin akhikum, akwai dan uwanku da na tura shi, Yazidu yasa aka kashe shi, shine Muslim ibn Aqil. Yace ya ishe ku, ku tafi, izhabu, ku tafi, faqad azintu lakum, na muku izini ku tafi. Qalu, suka ce fa ma yaqulun nasu, to me mutane za su kira mu kenan? Anna tarakna shaykhana, su dinga gaya mana mun bar shehin mu, shugaban mu, wa sayyidana, shugaban mu, wa bani umumatina, mun bar ƴaƴan baffanin mu, khairal a'mami, wanda su ne mafi alkhairin ƴaƴan baffanni. Suka ce lam narum ma'ahum bisamin, ba mu jefa ko da kifiya ɗaya tare da su ba, wa lam nad'ana ma'ahum birimhim, ba a soke mu tare da su ba da mashi, walam nadrib ma'ahum bi sayfin, ba mu daga takobi mun yi yaƙi da kai ba ya Imamu Husaini, ragabatan bil hayatid duniya, wai dan duk muna kwaɗayin rayuwar duniya. La wallahi la naf'alu, kaf ɗin su suka haɗa baki suka ce wallahi ba za mu tafi mu barka ba, walakin nafdika bi anfusina, za mu fanshe ka da rayukanmu, wa amwalina, da dukiyoyinmu, wa ahalina, da iyalanmu, wa nuqatilu ma aka hatta na rida mauridaka, za mu yi ta yaƙi da kai har sai mun je gurin da zaka je, in ka rayu mu rayu, in ka rasu mu rasu. Faqabbaha Allahu al-aisha ba'daka, tur da rayuwa bayanka. Wa qala nahu zalika Muslim bin Ausajat al-Asdi, shi ma akwai Muslim bin Ausajat al-Asdi ya faɗi irin abin da suka faɗa. Wa kadhalika qala Sa'id ibn Abdullah al-Hanafi, Sa'id ibn Abdullah al-Hanafi shi ma haka ya faɗa, yana tare da Imam Hussein. Suka ce wallahi la nukhallika hatta ya'lama Allah anna qad hafisna ghaibata rasulillah, wallahi al-Imam Hussein ba za mu rabu da kai ba har sai Allah ya shaida mun kiyaye bayan Annabi Muhammadu, ba mu bar 'ya'yan Annabi sun tozarta ba. Wallahi, ya ce wa al-Imam Husaini, lau alimtu, da a ce na san, anni uqtalu dunaka alfa qitla, da na san za a kashe ni so 1000 dan kare ka al-Imam Husaini, wa anna Allah yadfa'u bi dhalika al-qatl anka, in za a kashe ni so 1000 ɗai ɗai so 1000, kowane kisa na san zai tare kar a kashe ka, wa an nafsi haula fitiya, zai tare kar a kashe iyalan gidanka, min ali baitika, daga iyalan gidanka. Yace la ahabbtu zalika, da zan so a kashe ni so 1000. Fa kaifa wa inna ma hiya qitlatun wahida, to ballantana ma an kashe ni so ɗaya shikenan dan kare mutuncinku. Haka dai ya zama na mutanen al-Imam Husaini su ma suka yi ta magana, suka ce wallahi la nufariqak wa anfusana al-fida'lak, wallahi ba za mu rabu da kai ba, ranmu gaba ɗaya mun bashi fansa ne gare ka. Naqiqa bi nuhurina wa jibahina, za mu kiyaye ka da wannan mazinaciyar wuyar tamu, sai dai a yanka mu, sai dai a kashe mu, wa aidina, da hannayenmu, wa abdanina, da jukkunanmu. Fa iza na hannu qutilna wa fina wa faina, in an kashe mu mun cika alkawari mun kare ka. Wa qadaina ma alaina, mun biya bashin da Allah ya ba mu na cewa ku ƴaƴan annabi ne. Wa qala akuhu al-Abbas, dan uwan al-Imam Hussein al-Abbas ya ce wallahi la arana Allahu yawma faqadika, ya ce kar Allah ya nuna mana ranar da za mu rasa ka, wala hajata lana fil hayati ba'daka, bayan ka ba mu da buƙatar rayuwa. Wata taba'a ashabuhu ala zalika, haka duk sahabban al-Imam Husaini suka ce suna tare da shi. To bayan an yi wannan, sahabban al-Imam Husaini sun yadda suna tare da shi. Wa batal Husaini wa ashabuhu dula lailatihim yusalluna wa yastaghfiruna. Al-Imam Husaini ya ce kowa ya alula, suka yi alula, suna ta sallah, suna ta istighfari, wa yad'una, suna ta roƙon Allah, wa yatadarra'una, suna kaskantar da kai. Sannan wa khuyuli harsi aduwwihim taduru min wara'ihim, dawakin abokan gaba, dawakin rundunan Yazidu sun kewaye rumfan al-Imam Husaini alaihi salatu wassalam. Alaiha Udratu bin Qais al-Ahmasi wal Husaini ya qara'u. A kan dawakin da suka kewaye rumfan akwai wani ana ce mai Uzratu bin Qais al-Ahmasi. Al-Imam Husaini shi kuma yana ta karanta faɗin Allah, wala yahsibanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isman wa lahum azabun muhin ma kana Allah liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib, ayat cikin suratu Ali Imran. Al-Imam Husaini yana ta karanta wannan aya. Washe gari ranan Ashura, ranan Juma'a, kamar misali rana ta gobe kenan, ranan Juma'a, shikenan yaƙi sai ya ɗau sahu, za a yi yaƙi. Ga rundunan Yazidu, Ga rindin Yazidu dan Muawiya, ga rindinan al-Imam Husaini dan Sayyidina Ali, jikan Annabi, dan Nana Fatima alayhi salatu wassalam. Al-Imam Husaini ya zo yayi sallah da sahabbansa. Sahabban al-Imam Husaini ɗin nan isnani wa salasuna wa hum isnani wa salasuna farisan, waɗanda suka hau kan doki za su yi yaƙi akan doki mutum 32 ne. Can kuma ga runduna sama da 5,000, mutum 32. Waɗanda suke kafa kuma 40 rajulan, su kuma za ka gan su mutum 40 ne. Sun man sarrafa, al-Imam Husaini ya juya, fasaffahum, ya sa su suka yi sahu sahu, radiyallahu anhu wardahu annabi amin. Dan al-Imam Ali dole yi jarumta alayhi salatu wassalam. Mutum 5,000 suna muƙabalanta, za su ƙabalanci mutum 70 da wani abu. Al-Imam Husaini alayhi salatu wassalam. Al-Imam Husaini ya kafa kwamandoji, a hannun damansa ya sa Zuhair, a hannun hagunsa ya sa Habib bin Hubayb bin Muzhir, sannan ya baya da tuta wa Al-Abbasu bin Ali dan uwansa. Sannan ya ce waje alul buyuta bima fiha min al-harami wara zuhurihim. Rundunan tawaga al-Imam Husaini, mata da yara wanda suke tare da shi, rumfar da ya musu sai ya sa a bayansu, sai ya ce wa sahabbansa cikin dare, ku tona rami ku kewaye wannan rumfan, sannan ku tona ku sa itace ku hura wuta, ta yadda ko da muna yaƙi abokan gaba ba za su iya zuwa ta bayan rumfan su afkawa matanmu ba. Haka kuma suka yi, aka hura wuta, aka tsara waɗannan matan. Al-Imam Husaini radiyallahu anhu alaihi salam ya hau kan dokinsa, ya ɗauko Alƙur'ani, fa wadahu bayna yadayhi, ya sa Alƙur'anin a gaba gare shi. Sun mastaqbala alqauma, ya kalli waɗannan mutanen, rafi'an yadayhi ya du'u, ya ɗaga hannunsa yana addu'a, yana cewa Allahumma anta siqati, Allah kai ne siƙa na, fi kulli karbin, cikin dukkan damuwa, wa raja'i fi kulli shiddatin, Allah kai ne abun buri na, abun fata na cikin dukkan tsanani, har zuwa ƙarshen addu'a. Sannan al-Imam Husaini ya ɗauko ɗansa Aliyu bin Husaini radiyallahu anhu ardahu, wa kana da'ifan maridan, bai da lafiya, amma al-Imam Husaini ya ce a ɗauko shi a sa shi akan doki. Aka ɗauko shi aka sa shi a doki, akan doki, sunan dokin Lahiq. Sannan al-Imam Husaini ya kira waɗannan mutanen ya ce musu isma'u minni, kowa ya tsaya ya saurare ni, rundunan Yazidu. Ya ce nasihatan aqulu halakum, ga nasiha zan yi muku. Fa'an satan nasu kulluhum, duk rundunan kowa sama da 5,000 ya yi shiru. Faƙala ba da hamdillahi wassana'i alaihi, bayan ya yi godiya wa Allah, ya gode wa Allah, ya ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, in qabiltum minni wa ansaftumuni, inda za ku karɓa abin da zan faɗa kuma ku yi min adalci, ya ce kuntum bidhalika as'ad, ku ne za ku dace. Wa lam yakul lakum alayya sabilun, ya zamana ba ruwanku da ni. Wa in taqbalu minni, inda wa in lam taqbalu minni, in kuka ki ku karɓa abin da zan gaya muku, fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum, to ku yi hada al'amuranku, ku taro duk abin wanda za ku taro, summa la yakum amrukum alaikum gummatan summa qdu alayya wala tunzurun, ku yi duk abin da za ku yi, in kun ga dama ku kashe ni, in ji al-Imam Hussein alayhi salam. Sai ya ƙara karanta inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba huwa yatawalla salihin, ayan nan ta cikin suratul Arafi. Da waɗannan ‘yan uwansa mata, ‘ya'yansa mata da ‘yan uwansa mata suka ji ayar da al'imam Hussein yake karanta, sai suka fashe da kuka, sai suka kama kuka. Sannan suna kuka sai al'imam Hussein ya tura ya ce aje a ce su yi shiru. Sannan sai ya koma yana yi wa waɗannan mutanen wa'azi, rundunan Yazidu, yana bayyana musu uluwa qadrihi, girman darajansa, wa sharafihi, da ɗaukakansa, wa yaqulu, yana ce musu raji'u anfusakum, ina muku nasiha, ku koma ku yi nazari akan halin da kuke ciki. Hal yasluhu lakum qitalu misli, yanzu iri na za ku yaƙa? Wa ana bunu binti nabiyikum, ni fa ɗan ƴar annabinku ne. Wa laysa ala wajhil ardi Ibnu binti nabiyyin ghairi, a duk doron duniya yanzu babu wani ɗan ƴar annabi in ba ni ba. Wa Aliyun abi, Aliyu Sayyidina Alfa shine babana, ni za ku yaƙa? Wa Ja'faru zuljina haini ammi, Ja'far wanda yake da fiffiken da yake yawo a cikin aljanna shine baffana. Wa Hamzatu sayyidu shuhada'i ammi, a Hamza wanda shi kuma shine shugaban shahidai shine baffana. Wa qala li rasulullahi wa li akhi, kar ku mance annabi ya gaya min da ni da dan uwana Alhasan, hadhani sayyida shababi ahlil janna, mu ne shugabannin samarin aljanna. Fa in saddaqtumuni, to idan da za ku gaskata ni, bima aqulu, da abin da nake gaya muku, fa huwa alhaqu, kun san abin da na faɗa shine gaskiya. Wallahi ku kun sani, ma ta'ammattu kizbatan munzu an alimtu anna Allah yamqutu alal kadhibi, kun san ban taɓa yin ƙarya ba tun ran da na san Allah ya ƙi ƙarya, yana ƙin masu ƙarya.
Wa illa, ya ce in ba haka ba, fasalu ashaba rasulillahi, ku tambayi sahabban annabi an zalika, su gaya muku waye ni. Sai ya ce ku tambayi Jabir bin Abdullah, ku tambayi Abu Sa'idin, ku tambayi Sahal bin Sa'adin, ku tambayi Zaidu bin Arqam, ku tambayi Anas bin Malik, yukhbirukum bidhalika, za su gaya muku haƙiƙanin waye ni. Wai hakum, tur da ku, ala tattaquna Allah, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ba? Amma fi hadha hajizul lakum an safki dami, yanzu ba za ku duba ku ga duk abin da na gaya muku ya isa ya hana ku ku zubar da jini na ba? Faqala inda zalika Shimru bin Dil Jawshani, wannan la'ananne Shimru bin Dil Jawshani sai ya ce wa al-Imam Husaini, huwa ya abdullah ala haraf, wannan duk bautan da yake yi ɗin nan riya ne. Yace in kuntu adri ma yaqulu, duk abin da yake faɗa ɗin nan ma na sani. Faqala lahu Hubayb bin Mudhir, Hubayb bin Mudhir ya ce wallahi ya Shimru, innaka la ta'budullaha ala 70 harfan, kai ne kake bautawa Allah wato a bisa riya, harfan a can gefe. Yace wai innaka la tadri ma yaqulu, baka san me al-Imam Husaini yake faɗa ba, li'anna Allah qad ba ala qalbika, saboda Allah ya toshe zuciyanka. To bayan an gama wannan, yan uwa, abu na gaba akwai shi Shimru ɗin nan kawai sai ya sabu waƙa. Shi ne farkon wanda ya fara tashi ya je ya ɗauki makami ya fara hawa kan rundunar al'imamu Husaini, yana ɗauki takobi yana cewa khallu idatallahi khallu an shimri yadribuhum bi sayfihi wa la yafirru. Ya ku ado abokan gaban Allah, ku matsa. Wai al-Imam Husaini ne abokin gaban Allah, dan Annabi Muhammadu. Yana gaya masa yana cewa ku ja, ku ja, ga Shimru nan zai zo da takobinsa zai kashe su. Ya zamana wasammama alaihimul a'da min kulli janibin wa takasaru alaihim, abokan gaba suka mamaye al-Imam Husaini ta ko ta ina. Al-Imam Husaini yana kallo, wa tafana ashabul Husaini, duk abokan yaƙin sa sahabbansa yana kallo aka kashe su bai ne dai ya idansa yana kallo, hatta lam yabqa ma'ahu ahadun illa Suwaid bin Amr bin Abil Muta al-Khusami. Ya zamana daga cikin sahabban al-Imam Husaini da 'ya'yansa da 'yan uwansa duk an kashe su, sai wannan wanda ya rage shine Suwaidu bin Amr ɗin nan, shi kadai ya rage. Wa kana awwalu qatilin qutila min bani Abi Talib, daga cikin 'ya'yan Sayyidina Ali wanda aka fara kashewa a wannan ranan shine Aliyul Akbar, wanda aka fara kashewa kenan min bani Abi Talibin, wanda aka fara kashewa Aliyul Akbar dan al-Imam Husaini alaihi salam, shi aka fara kashewa. Mahaifiyarsa ita ce Laila bintu Murra bin Urwa ibn Mas'udin Saqafi. Da'anahu Murra, akwai wani ana ce mai Murra bin Munqis bin Nu'man al-Abdi, shi ya zo ya soki dan al-Imam Husaini ɗin, ya burma mai mashi, faqatalahu, ya kashe shi. Wayirwa an rawaito ma annahu ja'ala yuqatilu an abihi wa yaqulu, shi Aliyul Akbar dan al-Imam Husaini ya gwada jarumta da bajinta ta yanda ya ɗau takobi yana zubar da kafirai arna yana kashe su, yana cewa ana Ali ibn Husain ibn Ali, ni ne Aliyu dan Husainu dan Ali, nanu wa rabbil baiti aula bin nabi, na rantse da Allah mu muka fi cancanta da annabi, tallahi la yahkumu fina ibn da'i, ba wani ɗan karuwa da zai zo ya ce shi zai mulke mu, yana nufin Yazidu. Kaifa tarawna al-yawma sitri an abi, yau ya kuka ga jarumta na yanda nake tara babana. Falan ma da anahu Murra, lokacin da wannan la'anan ne zo ya burma mai mashi, istawhashathu rijalu, rundunan Yazidu kawai sai suka zo suka mamaye shi, faqatta'uhu bi asyafihim, suka sa takobi suka dinga daddatsa shi. Shine Aliyu dan al-Imam Husain alayhi salam, shine aka fara kashe shi. Faqala al-Husain, al-Imam Husain yana kallo suna kashe ɗansa sai ya ce qatalallahu qauman qataluka ya bunayya, Allah ya kashe duk mutanen da suka kashe kai, la'ance su. Ma ajra'ahum ala Allah, mamakin taurin tsaurin idan su game da lamarin Allah, wa alanti haki maharimihi, da yanda suke da taurin kai na keta alfarman Allah. Fa'ala duniya ba adakal afaf, ya ce daga yanzu duniya na yi baibai da ita tunda babu kai a ciki. Kala ya ce wa kharajat jariyatun ka annaha shamsu husnan. Ana cikin haka bayan an soka wato mashi wa Sayyidina Ali dan al-Imam Husaini yana karkarwan mutuwa, sun sassare shi da takobi, sai ga wata yarinya kyakkyawa ta fito daga cikin zubgan al-Imam Husaini, ta zo tana kuka tana cewa ya ukhayya, ya kai ɗan ɗana ƙaramin ɗan uwana, wa yabna ukhayya, ya kai ɗan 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 uwana. Fa iza hiya Zainabu binti Ali min Fatima, ƙanwan al-Imam Husaini ne, Sayyidatuna Zainab yar Fatima, Sayyidatuna Fatima alaiha salam. Fa akabbat alaihi, ta faɗa a kansa tana kuka, wa huwa sariqun, Yana makyarketan mutuwa saboda yadda suka sassara shi. Kala, sai ya ce, faja al-Husainu fa akaza bi yadi. Al-Imam Husaini ya zo ya kama hannunta, fa adkhala al fustat, ya mayar da ita cikin wannan rumfar da suke. Wa amara bi Husaini fa huwila min huna. Al-Imam Husaini ya ce ku ɗauke shi ku kai shi jikin rumfa ya ƙarasa rasuwa a can. Ila baina yadayhi inda fustat ya al-Imam Husaini ya riƙe gawan ɗansa yana kallo, sara takobi ta ko ta ina sun burma mai mashi, yana kallo a idansa ɗansa ya rasu. Bayan an kashe Sayyidina Ali dan al-Imam Husaini, sun maƙutila Abdullahi bin Muslimin bin Aqilin, sai aka kashe Sayyidina Abdullahi dan Muslim da Aqilu. Sun maƙutila Aunu wa Muhammad ibna Abdullahi bin Jafar, aka kashe Aunu da Muhammad 'ya'yan Abdullahi dan Jafar. Sun maƙutila Abdurrahman wa Ja'far ibna Aqilin, sannan aka kashe Abdurrahman da Ja'far dan 'ya'yan Sayyidina Aqilu bin Abi Talib. Sun maƙutila Al-Qasim bin Al-Hasan, sannan aka kashe dan al-Imam Hasan, Al-Qasim bin Ali bin Abi Talib. Duka al-Imam Husaini yana kallo ana kashe su. Bayan haka, wa makasal Husainu naharan tawilan la ya'ti ilaihi rajulun illa raja'anu. Al-Imam Husaini yayi yaƙi yayi yaƙi, amma ya zauna a gurin da yake al-Imam Husaini tsawon wuni. Duk wani mayaƙi in ya zo ya dumfaro ya kalli al-Imam Husaini, sai tsoro ya kama shi, sai ya juya. Ya sun rasa yadda za su yi su kashe al-Imam Husaini. La yuhibbu an yali qatlahu, kowa baya son a ce shi ya kashe al-Imam Husaini. Hatta ja'ahu rajulun min Bani Buda'a, sai da aka samu wani la'ananne daga Bani Buda'a, yuqalu lahu Malik bin Nasir, sunansa Malik bin Nasir. Fadarabal Husaini bisayfi ala ra'sihi fajarahu, ya ɗau takobi ya kaftawa al-Imam Husaini, ya sari al-Imam Husaini a kansa, ya jima al-Imam Husaini ciwo. Wa kana alaihi burnus, al-Imam Husaini a kansa akwai burnus, irin riga da ake sa ta mai hula, sai ka yafo hulan haka, wannan hulan ita ce akan al-Imam Husaini. Famtala adaman, hular sai da ta cika da jini. Faƙala lawul Husaini, sai al-Imam Husaini ya ce masa, la akalta biha wala sharibta, kada Allah ya sa daga yau ka ƙara cin abinci da wannan hannun ko ka sha da shi. Wa hasharaka Allahu ma'az zalimina, Allah ya tashe ka tare da azzalumai. Summa alqal Husainu zalikal burnus, al-Imam Husaini ya cire wannan hulan burnus ɗin ya yadda ita. Wada abi imamatin fa atamma biha, yace a kawo mai rawani. Aka kawo mai rawani, alaihi salatu wassalamu, ya ɗaure wajen da aka yi mai rauni. Sun maƙala, mai tarihi ya ce, summa innal Husaina a'aya, al-Imam Husaini jini sai ya hau kan al-Imam Husaini. Faqa'ada ala babi fustatihi, sai je bakin rumfansa sai ya zauna. Duk an kashe mutanensa yana kallo, jini ya hau kansa, sai ya je ya zauna. Wa ata bi sabiyin sagirin min auladihi, ya ce a miƙo masa wani jinji jariri, yaro ƙarami wanda ka ce ba zai wuce shekara 1 ko 2 ba. Sabiyin min auladihi, yaro ƙarami, ya ɗauko shi. Al-Imam Hussein ya riƙe yaron haka a hannunsa. Fa ajlasahu fi jirhi, ya zaunar da shi akan cinyansa. Summa ja'ala yuqabbiluhu, al-Imam Hussein ya ɗauki yaron yana sumbantansa, wa yashmuhu, yana shinshina shi, wai waddi'uhu wa yusi alahu, yana musu bankwana yana cewa ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah. Wani daga cikin rundunan Yazidu, fara mahu rajulun min Bani Asidin yuqalu lahu Ibn Muqidin Nar, sunan wani mutum Ibnu Muqidin Nar, dan mai kunna wuta, ya duba jaririn da yake yanin al-Imamu Husaini, ya ɗaga kifiya ya ɗame ta, sai da ya ɗame ta, faza ba zalikal gulam, ya harbi yaron da yake yanin al-Imamu Husaini, sai da ya ɓara shi da wannan kifiyan. Fatalaka Husainu damahu fi yadi, al-Imam Husaini kawai ya ga jinin jaririn yana kwarara a hannunsa. Wa alqahu na hawa samai, al-Imam Husaini ya watsa jinin sama. Wa qala, ya ce, rabbi, ya Allah, in taku qad hasibta anna an-nasra min as-sama'i faj'alhu lima huwa khairun. Allah, in dai ka sa bamu da nasara a wannan ranar, to Allah ka sa ya zamo mana alkhairi. Wanta qiblana min az-zalimin, Allah ka bi mana kadin mu akan wannan azzalimai. Warama Abdullahi bin Uqbat al-Ghanawi Ababakar bin al-Husaini, akwai Sayyidina Abubakar dan Sayyidina Husaini, ƙaramin yaro, ya fito shi ma daga cikin rumfa. Akwai wani ana ce mai Uqbatul Abdullahi bin Uqbatul Ganawi, ya ɗauki kifiya ya harba wannan yaron dan al-Imam Husaini a wuya, ya soka masa ƙaramin yaro, sai da shi ma ya faɗi ya mutu. Sun maƙatala Abdullahi, sun maƙutila Abdullahi, aka kashe Abdullahi, wal Abbasu da Abbasu, wa Uthman wa Ja'far wa Muhammad banu Ali. Wannan duk 'ya'yan Sayyidina Ali ne, kannan al-Imam Husaini, aka kashe su radiyallahu anhum ajma'in. Wa qad ishtadda dashul Husaini, al-Imam Husaini kishi sai ya kama al-Imam Husaini radiyallahu anhu alaihi salam. Fa hawala an yasila ila ma'il Furati.
Al-Imam Husaini sai yana ta ƙoƙari, yana ja da jiki, yana so ga ruwan Furat, kogi, yana so ya isa ya ɗibi ruwan ya sha. Famana uhu, suka je suka datse, suka hana al-Imam Husaini radiyallahu anhu ya sha wannan ruwan. La ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billah. Fakalusa ila shurbatin minhu. Al-Imam Husaini ya daure dai ya ja jiki, sai da ya je ya sha shurbatin minhu, ya dan samu ɗani na ruwan ya sha. Falamma a hawa ilaiha, lokacin yayi kusa da ruwan yana so ya sha, ramahu Husaini ibn Namirin bisamin fi hanakihi. Akwai wani ana ce mai Husaini bin Namirin, ya ɗauki kifiya ya seta al-Imam Husaini, ya harbe shi da kifiyan anan, fi hanakihi, nan ko nan shine. Fa asbatahu, sai da kifiyar ta tsaya a nan ɗin al-Imam Husaini. Fanta za'ahul Husainu min hanakihi, al-Imam Husaini ya zara kifiyan, fa fara damu, kawai sai ga jini ya kwararo, biyadihi, ya cika hannun al-Imam Husaini. Sun marafa huma ila sama'i wa huma mamlu'atani daman. Al-Imam Husaini ya kai daga hannunsa sama, suna cike da jini. Sun marama bihi ila sama'i, ya watsa jinin sama, wa kala, ya ce: Allahumma ahsihim adadan, Allah ka ƙididdige su, waqtulhum badadan, ka kashe su Allah gaba ɗayan su, wala tazar alal ardi minhum ahadan, Allah kar ka bar ko mutum ɗaya a cikin su. Wada alaihim du'a'an baligan, al-Imam Hussein ya yi musu addu'a, addu'a wacce take mai ƙarfin gaske. Suna cikin haka, sun maja a Shimru wa ma'ahu jama'atun min ash-shuja'an hatta ahatu bil Husaini. Wannan la'ananne Shimru bin Dhil Jawshani suka zo tare da wasu jama'a mayaka, suka kewaye al-Imam Husaini yana jikin rumfansa. Walam yabqa ma'ahu ahadun yahulu bainahu wa bainahu. Al-Imam Husaini bai da wani mutum ɗaya da zai iya shiga tsakaninsu da shi. Faja'a gulamun yashtaddu min al-khiyami ka annahu al-badr fi uznayhi durratani tuzabzibani. Sai ɗaya daga cikin yaran al-Imam Husaini, kyakkyawa kaman gol, ya fito daga cikin wannan, ya zo wajen, zai zo wajen mahaifinsa al-Imam Husaini. Fa kharajat Zainabu binti Ali litaruddahu. Sai da tuna Zainab binti Ali sai ta fito tana son ta mayar da wannan yaron. Famtana, yaki, ya ce mata sai ya je gurin al-Imam Husaini. Waja'a yuhajifu an ammihi, ya zo yana tarewa al-Imam Husaini. Fadarabahu rajulun minhum bisayfi, wani ɗaya daga cikin rundunan Yazidi ya ɗau takobi ya kai wa yaron sara. Da ya kai masa sara, fattaqahu biyadihi, sai ya haka da hannunsa ya tara saran. Fa'adina hasiwa jildatin, sai da ya tsinke mai hannu, sai fata ce kawai ta riƙe wannan guntun hannun. Faƙala, da ya ji zafi sai ya ce: Ya abata, ya babana, ya kira al-Imam Husaini. Faƙala lahu Husaini, sai al-Imam Husaini ya ce mai: Ihtasib ajraka inda Allah, ka jira ladanka a gurin Allah. Fa innaka talhaqu bi abaika salihin, yau zaka haɗu da iyayenka na gari. Summa hamala alal Husainin rijal, waɗannan rundunan sojojin sabba sai suka yi kan Sayyidina Husaini da makamai, min kulli janibin, ta kowane ɓangare. Wa huwa yajulu fihim bisayfi yaminan wa shimalan. Al-Imam Husaini ya daure ya tashi, ta dama ya kai sara, ta hagu ya kai sara, tare da duk irin abin da suka yi masa. Fa yatanafaruna anhu ka tanafiril ma'iza ani subai. In al-Imam Husaini ya faro su, sai kaga sun ware sun gudu, kamar yadda irin akuyoyi suke guduwa in sun ga zaki, radiyallahu anhu. Wa kharajat uktuhu Zainab binti Fatima ilayhi, yar uwan al-Imam Husaini, sai da tuna Zainab binti Fatima, sai ta zo gurin al-Imam Husaini. Faja'alat taqulu, tana cewa: Laita sama'a taqaw 'ala al-ardi, ina ma sama ta rikito. Wa ja'a Umar bin Sa'ad, sai ga Umar dan Sa'ad dan Abi Waqqas ya zo. Faqalar, sai ta ce: Ya Umar, yanzu ya Umar, aradita an yi qutala Abu Abdullahi wa anta tanzur? Ka yadda a kashe al-Imam Husaini yanzu kana kallo? Fatahadarat dumu ala lihiyatihi, sai shi ma ya fashe da kuka. Wasarafa wajahu anha, amma tare da haka kawai ya ɗauke kai, yayi kaman ma bai ganta ba. Summa ja'ala la yaqdumu ahadun ala qatlihi hatta nada Shimru bin Dhiljawshani. Kowa ya tsaya, baya son ya je kashe al-Imam Husaini, har sai da Shimru bin Dhiljawshani ya ce: Wai hakum, tur da ku, ma za tantaziruna bir rajul, me kuke jira da wannan mutumin? Uqtuluhu, ku je ku kashe shi. Sakilatkum ummahatukum, iyayenku sun yi asaran haihuwanku. Fa hamalatir rijalu min kulli janibin alal Husaini. Malam, kawai sai ya zamana mutanen nan rundunan Yazidu kowa da makaminsa kawai suka rufu akan Sayyidina Husaini.
Wa darabahu Zur'atu bin Shariki Tamimi ala kaffihi al-yusra. Akwai Zur'a bin Shariki Tamimi, shi ya fara kaiwa al-Imam Husaini sara, ya sari al-Imam Husaini a nan kafaɗarsa na hannun hagu. Wa daraba ala atiqihi, sannan wato ya sari kafaɗansa. Sun man sarrafu, sai suka juya. Wa huwa yanu'u, al-Imam Husaini yana jan jiki kaman zai tashi, wa ya kubbu, in zai tashi sai ya faɗi. La ilaha illallah. Summa ja ilaihi Sinan bin Anas bin Amr an-Nakha'i, sai Sinan dan Amrun Nakha'i shi ma ya zo, faɗa anahu bir rimhi, ya burma wa al-Imam Husaini mashi. La ilaha illallah. Fa waqa al-Imam Husaini ya faɗi. Summa nazala, sannan shi wannan Sinan bin Anas ɗin ya sako daga kan dokinsa, faza bahahu, ya sa wuƙa ya yanka al-Imam Husaini, wa hazzara asahu, ya cire kan al-Imam Husaini daga jikinsa. Summa da fa'a rasahu ila Khuli bin Yazid, sai ya miƙa kan al-Imam Husaini wa Khuli bin Yazid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wakila, aka ce innal ladhi qatalahu, wasu suka ce wanda ya kashe al-Imam Husaini shine Shimru bin Dhil Jawshani, shine Shimru bin Dhil Jawshani. Wakila, wasu suka ce rajulun min Mudhhij, wani mutum ne. Wakila, wasu suka ce Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas shi ya kashe al-Imam Husaini. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa akaza Sinan, shi wanda ya burma wa al-Imam Husaini mashi ya yanke kansa ɗin nan, suka kama salbahu, suna cire duk kayan da yake jikin al-Imam Husaini, su cire hulansa, su cire zabbansa da komai na jikin al-Imam Husaini. Wata qasaman nasu ma kana min amwalihi, dukiyar da al-Imam Husaini ya zo da shi duka suka raba a tsakaninsu. Wa hawasilau, da duk abin da al-Imam Husaini yake da shi, wa ma fi khiba'ihi, da abin da yake cikin rumfansa, hatta ma alan nisa'i, hatta abin da yake awarwaro da sarƙa na hannun matan al-Imam Husaini duk suka ce su ciccire, fashi da makami duk suka cire. Wa qala Abu Mikhnaf an Jafar bin Muhammad, Abu Mikhnaf daga Jafar bin Muhammad ya ce wajida bil Husaini hina qutila 33 da'ana. Lokacin da aka kashe al-Imam Husaini, a jikin al-Imam Husaini sai da aka samu sukan mashi, suka suka guda 33, wa 34 daraba, sai da aka samu saran takobi guda 34. Wa hamma Shimru bin Dhil Jawshani, shi Shimru bin Dhil Jawshani la'ananne, sai yayi yunkuri bi qatl Ali bin al-Husayn al-Asghar Zain al-Abidin kenan, sai yana ƙoƙarin ya je ya kashe Sayyidina Ali dan al-Husaini al-Asghar Zainul Abidina, wanda bai da lafiya, wa huwa saghirun maridun, shi bai da lafiya ma, yana da nahifin jiki haka, bai da lafiya. Shimru bin Dhil Jawshani ya ɗau takobi zai je ya kashe shi. Hatta sarafahu an zalika Humayd ibn Muslim ahada ashabihi. Akwai ɗaya daga cikin rundunar su tare da la'ananne ne fa, amma sai ya je ya shiga tsakanin sa ya ce wallahi ba za ka kashe shi ba. Waja'a a Umar bin Sa'ad, sai ga Umar bin Sa'ad ya zo, fa qala, sai ya ce ala la yadkhulan ala hadhihi niswati ahadun, kan na ga wani mutum ɗaya ya shiga wajen matan nan, wala yuqtalu hadha al-gulami, kar wani ya kashe wannan yaron, wa man akaza min mata'ihim shay'an falyarudduhu alaihim, duk wanda ya ɗauki wani kayan su, sarƙoƙin su da kuka ƙwace, ku mayar musu. Kala ya ce fa wallahi ma radda ahadun shay'an, marwaicin ya ce ba wanda ya mayar da duk abin da suka ɗauka barayi. Fa qala lahu Ali ibn al-Husaini, Ali ibn al-Husaini sai ya ce masa jazakallahu khairan, Allah ya saka maka da alkhairi. Allahu akbar. Tare da abin da aka musu gidan annabta, tare da abin da aka musu, amma dan wannan abin ya ce Allah ya saka masa da alkhairi. Daga cikin waɗanda aka kashe su tare da al-Imam Husaini alaihi salam, qutila ma'ahu min waladihi wa ikhwatihi wa ahli baitihi 23 rajulan. Wanda aka kashe tare da al-Imam Husaini da ƴan uwansa da ƴaƴansa an kashe mutum 23. Famin auladi Ali, daga cikin ƴaƴan Sayyidina Ali, kannan al-Imam Husaini wanda aka kashe radiyallahu anhum ajma'in, akwai Ja'far, akwai Al-Husaini ɗin, akwai Al-Abbasu, akwai Muhammad, akwai Uthman, akwai Abubakar. Waɗannan duka su mutum bakwai duka an kashe su, ƴaƴan Sayyidina Ali ne. Sannan wa min auladil Hasan, daga cikin ƴaƴan Sayyidina Hasan an kashe Aliyul Akbar wa Abdullahi Sannan a wa min auladil Husaini, afwan, daga cikin 'ya'yan Sayyidina Husaini an kashe Aliyu Akbar da Abdullahi. Sannan daga cikin 'ya'yan Sayyidina Hassan an kashe mutum uku: an kashe Abdullahi, an kashe Alqasim, sun kashe Abubakar. Sannan daga cikin 'ya'yan Abdullahi bin Jafar an kashe mutum biyu, an kashe Aunu da Muhammadu. Daga cikin 'ya'yan Aqilu an kashe Ja'far da Abdullahi da Abdurrahman. Waɗannan duka an kashe su. Malaman tarihi, kamar yadda shi Ibnu Kasir ya kawo, ya ce an ce inna Umar ibn Sa'adin nadaba asharata fursanin fadasu alal Husaini bi afrasihim. Ya ce shi wannan Sa'ad, Umar bin Sa'ad bin Abi Waqqas din, sai ya sa wasu mutane 10 jarumai waɗanda suke manya suka hau kan dawaki, fadasu alal Husaini bi afrasihim, suka dinga taka bayan fa an sun yanke kan al-Imam Husaini alayhi salatu wassalam, suka hau kan dawaki, dawakin nan suna taka ƙirjin al-Imam Husaini sai da suka yi labulin ɗin ƙasa da shi, hatta alsaquhu bi ardi yawmal ma'araka, har sai da suka sa al-Imam Husaini yayi flat a ƙasa. Wasan bi ra'sihi min yawmihi, ya ɗauki kan al-Imam Husaini ya bayar, ya ce a kai wa babban kwamandan Yazidu, shine Ibnu Ziyadin, ma'akuli, tare da wani kwamandan Sukuli bin Yazidin Asbahi. Falamman ta bihi ilal qasri, shi lokacin da wannan Kuli bin Yazid al-Asbahi ɗin ya ɗauki kan al-Imam Husaini, sai ya tafi da shi ya je gidan babban kwamandan Yazidu, shine Ziyadu, da daddare, sai ya samu gidan a kulle. Da ya samu gidan a kulle, fara ja ila manzilihi, sai ya dawo gidansa. Fawada a huta ta ijana, sai ya sa kan al'imamu Husaini a ƙarƙashin wani akwati haka, cikin ɗan wani kaman kwando. Wa ƙala, sai ya ce limra'atihi Nawwara binti Malik, sunan matansa kenan, ya ce mata: "Ji'ituki bi izzid dahari, yau na zo miki da wanda yake madaukakin zamani, ɗaukakan zamani." Faqalat: "Wa ma huwa?" Tace: "Waye wannan madaukakin zamani?" Faqala: "Hadha ra'asul Husaini, wannan kan da kike gani kan al-Imam Husaini ne." Faqalat, matan nan take sai ta ce: "Ja'an nasu bizabi wal fidda, mutane suna komowa gurin matansu bizabi, da zinare, wal fidda, da azurfa, waji ita anta bi ra'asi ibni binti rasulillah, kai ka rasa me zaka kawo mana sai kan dan yar Annabi Muhammadu. Wallahi na rantsi da Allah, la yajma'ani wa iyyaka firashun abadan, daga yau shimfiɗin kwana ba zai ƙara haɗa ni da kai ba." Sun mana hadat anhu min alfirashi, ta tashi daga gare shi. Wasta da abimra'atin lahu ukura, sai ya ƙara kiran wata matan daban nashi min Bani Asadin, fanamat indahu, ta zo ya kwana da ita, ta yi bacci a gurinsa. Qalati saniya, ita mata ta biyun da ta zo sai ta ce: "Fa wallahi, na rantse da Allah, ma ziltu aran nura sadi'an min tilkal ijana ila sama'i." Wannan kwasfar da aka sa kan Sayyidina al-Imam Husaini a ciki, tace wallahi ban gushe ba ina ganin haske yana tashi daga kan al-Imam Husaini, hasken yana yin sama. Wa yuran, tace na ga wasu fararen tsuntsaye bai da a farare, tura firifu haula ha, suna kewaye kan al-Imam Husaini. Falamma asbaha gadabihi ila Ibn Ziyadin, washe gari ya ɗauki kan al-Imam Husaini ya kai wa Ibn Ziyadin. Fa ahdarahu bayna yadayhi, ya kawo kan gaban Ibn Ziyadin. Wa yuqalu, an ce innahu kana ma'ahu ru'usu baqiyati ashabihi, ba iyakan al-Imam Husaini ba ma, hadda kan sauran mutanansa. Wa huwa al-mashhur, shine abin da yafi inganta, ji Ibn Kasir. Wa majmu'uha, ya ce in an hada adadin kayukan, 72 ra'asan, kayuka ne guda 72 na al-Imam Husaini yana jagorantar su, haka haka aka ɗauka aka kai. Wa zalika annahu ma qutila qatilun illa tarazu ra'sahu, illa tazzu ra'sahu, ba wani wanda za su kace face sai sun datse kansa. Wa hamaluhu ila Ibn Ziyadin, suka ɗauki kayukan suka kai wa babban kwamandan Yazidu dan Muawiya, shine Ibn Ziyadin, suka kai masa. Summa ba'asa biha Ibn Ziyadin ila Yazid ibn Muawiya, shi kuma Ibn Ziyadin sai ya ɗauki kayukan da hadda kan al-Imam Husaini ya sa su ya tura wa babban wanda ya sa shi aiki, Yazid dan Muawiya, ya ce ga kayuka, ga aikin da kai, mun karɓa, mun gama. To Abu Mikdab daga Abi Hamza As-Sumali daga Abdullahi Sumali anil Qasim bin Bukhaitin kala ya ce lamma wudi a ra'asul Husaini baina yaday Yazid ibn Muawiya. Wannan Ibnu Kasir ne ya kawo, lokacin da aka ɗauko kan al-Imam Husaini aka ajiye shi a gaban Yazidu dan Muawiya, ja'ala yankutu bi qadibin kana fi yadihi fi figarihi, sai ya ɗauki wata sanda, sanda yake da shi, wannan sandan sai ya ɗauke ta yana sa ta, an ajiye mai kan al-Imam Husaini, Ɗan Sayyidatuna Fadima 'yar Annabi Muhammadu, a gaban Yazidu dan Muawiya ya ɗauki wannan sandan yankutu yana tura ta fi figarihi, cikin wushiryan al-Imam Husaini. Al-Imam Husaini yana da wushirya, sai yana tura sandan a cikin wushiryan al-Imam Husaini. Yazidu dan Muawiya. A wannan aka samu wani yake cewa addinin su shine suna son Yazidu, suna masa addu'a. Dr. Jaki aka yi faɗa, muna da bidiyo. Daga cikin aƙidansu suna son Yazidu, suna masa addu'a. Ma'ana wannan abin da Yazidu ya yi ya burge su. Wa ya kawo wannan? Ibnu Kasir, almajirin Ibnu Taymiyya. Ga abin da Yazidu ya yi. To, in an ce mutum ba sa son Ahlul Baiti, su ce an musu sharri. Gashi ya ce yana tura wannan abin a cikinsa, ya ce kana fi yadihi. Sun maƙala, sai ya ce inna haza wa iyana kama ƙala al-Husaini bin al-Hammam al-Marri. Ya ce ai tsakaninmu da ku al-Imamu Husaini, shi fa Yazidu yake faɗa, ya ce tsakaninmu da wannan ɗin nan kamar yadda wani mawaƙi ya faɗa ne: yufliqna haman min rijalin a'izzatin alaina wa hum kanu a aqqa wa azlama. Wani mawaƙi ya ce gashi ana guntula kan waɗansu mutane a'izzatun alaina, masu ɗaukaka ne a gurinmu, ma'ana wai al-Imam Husaini maɗaukaki ne a gurinsa. Ya ce amma sai dai wa hum kanu a aqqa wa azlama, sun kasance masu tawaye ne, azzalumai ne. Yazidu dan Muawiya yake gaya wa al-Imam Husaini wannan magana alayhi salatu wassalam, a rubuce, ba littattafan Shi'a ba, namu ta. Allah ya sauke. Faƙala lahu Abu Barzah al-Aslami, Abu Barzah al-Aslami ya kalli Yazidu ya ce mai amma wallahi, ya ce kai ka sani na rantse da Allah, laqad akhadha qadibuka haza ma akhazan laqad ra'aytu Rasulallahi yarshifuhu sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan sandan naka da yake taba wannan wushiryan ya taba wani gurin da ni na ga Annabi yana sumbantan wannan gurin, wushiryan al-Imam Husaini. Sun maƙala lahu, sai ya ce masa amma inna hadha sayaji'u yawmal qiyamati wa shafi'uhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wannan al-Imam Husaini da kai wa haka zai zo ranar tashin kiyama, wanda zai cece shi shine Annabi Muhammadu. Wa taji'u wa shafi'uka Ibnu Ziyadin, kai kuma zaka zo wanda zai cece ka shine Ibnu Ziyadin da ka sa ya je ya datso kan al-Imam Husaini. Sun maƙama fa wallahi, ya tashi ya juya ya tafi ya bashi guri. Ibnu Abi Duniya ya ce wa haddasani Maslama an Shabib an al-Humaidi an Sufyan ya ce sami'tu Salim ibn Abi Hafsa, naji Salim dan Abi Hafsa kala ya ce qala al-Hasan lamma ji abi ra'sul Husaini, lokacin da aka kawo kan al-Imam Husaini, ja'ala Yazidu yat'anu bil qatibi. Al-Imam shi Yazidu la'anatullahi alaihi sai ya ɗauki sandansa yana tura sandan a bakin al-Imam Husaini, wushiryansa. Qala Sufyanu, Sufyanu ya ce wa ukhbirtu anna al-Hasana kana yanshidu ala ithri hadha. Akwai wani la'ananne ya zo yana rera wa Yazidu waƙa yana cewa sumayyatu amsa nasluha adadal hasa wa bintu rasulillahi laysa laha nasalu. Kakanku Hindu ta kasance yanzu zuriyanta sun yi yawa, ga su Yazidu zuriyanta, ga 'ya'yan Annabi, wa bintu rasulillahi sai da tuna Fadima laysa laha nasalu, ita kuma bata da zuriya. Ake gaya annabi, ake gaya 'yan Annabi haka. Ya ce wa amma baqiyatu alihi, sauran iyalan al-Imam Husaini, wa nisa'uhu da matansa, wa haramihi da dukkan waɗansu wanda suke haram ɗinsa, fa inna Umar ibn Sa'adin wakkala bihim man yahrusuhum wa yakla'uhum. Shi Umar dan Sa'adu sai ya sa wanda zai yi gadon su ya kula da su. Fa arkabuhum alar rawahil fil hawadiji, suka ɗora su akan dawaki, dawakin da babu siddi, suka fito da su. Falan ma rubi makanil ma'araka, lokacin da 'ya'ya da matan al-Imam Husaini suka shige gurin da aka yi yaƙin, ra'awul Husaini, suka ga al-Imam Husaini cikin jini, an sa dawaki sun tattake shi, wa ashabahu da sahabban al-Imam Husaini mujaddalina, an sa su ga sunan an yi daga-daga da su cikin jini. Bakatin nisa'u, matan duk sai suka fashe da kuka. Wasarakna, suka dinga ihu. Wa nadabat Zainabu akahal Husaina wa ahlaha. Ita sai da tuna Zainab sai ta kama nuduba, kuka, kira cikin bakin ciki Akan abin da aka yi wa Imam Husaini da sauran yan uwanta. Faqalat, tace, wahiya tabki, tana kuka, tana cewa: "Ya Muhammada, wayyo Annabi Muhammadu, ya Muhammada, wayyo Annabi Muhammadu, salla alaika mala'ikatu sama, mala'ikun sama su yi maka salati. Haza Husainun bil ara, Annabi ga Husaini a fili, Sayyidina Husaini sun kashe shi. Muzammilun biddima, muzammalun biddima'i, jini ya lulluɓe shi, muqatta'ul a ada'i, sun sassara gaɓoɓinsa. Ya Muhammada, wayyo Annabi Muhammadu, wa banatuka sabaya, Annabi ga 'ya'yanka sun riƙe su a mazaunin bayi, wa zurriyatuka muqattalatun, ga Annabi zuriyanka gaba ɗaya an kakkashe su, tasfi alaiha ba, iska yana ta kaɗa su da ƙura." Ƙala, mai ruwayan ya ce, fa abkat wallahi kulla aduwwin wa sadiqin, da wanda suka yi kashe al-Imam Husaini din da wanda ba su so kashe al-Imam Husaini ba, kowa sai da ya fashe da kuka saboda wannan abin da ta faɗa. Ita kanwan al-Imam Husaini ne. Summa sayyarahum faraddahum Ubaidullahi ila Sham ma'a Shimr ibn Ziljawshan wa Mihfaz bin Sa'labat al-Aidi min Quraish wa ma'ahum Ali bin al-Husaini Zain al-Abidina. Sannan Shimr bin Ziljawshan ya zama shi ya ɗauki waɗannan matan na al-Imam Husaini suka tafi da su. Tare da su akwai Sayyidina Ali bin al-Husaini dan Zainul Abidina. Wa kana arada Ibn Ziyadin qatlahu, wanda da Ibn Ziyadin shi ya so kashe shi, fasarafahu Allahu anhu, Allah ya hana Ibn Ziyadin ɗin, kwamandan Yazidu, ya kashe shi. Falamma ba'asahum sayyarahu ma alihi, lokacin da zai tura su sai tura su tare da iyalansa, shi Amru kenan ko Umar kenan. Walakinahu maghlulun ila urqihi, sai dai shi Aliyu bin al-Husaini Zainul Abidin dan al-Imam Husaini bai da lafiya. Duk da haka ba su ƙyale shi ba, sai da suka sa mai chain a wuya, suka sa mai sarƙa a wuya, a hannu da ƙafafu, a haka suke jansa ana tafiya da shi. Wa baqiyatul ahli fi halin sayyi'atin alama zakara ba'duhum, sauran iyalan al-Imam Husaini suna cikin hali mafi muni. Falamma dakhalu, to ganan bayan an gama, dakhalu ala Yazid ibn Muawiya, sai suka shiga wajen Yazidu dan Muawiya. Qala li Ali ibn al-Husaini, Yazid yana kallonsa sai ya ce wa Aliyu dan al-Imam Husaini: "Ya Ali, ya kai Ali, abukan ladhi qada rahimi, babanka ne ya raba zumuncin da yake tsakaninmu, wajahila haƙƙi, ya mai ya jahilci ni waye haƙƙina, wa na za'ani fi sultani, yayi jayayya da ni akan mulkina." Al-Imam Husaini dan Sayyidina Ali dan Sayyida Fatima, jikan Annabi, Yazidu dan Muawiya dan Abu Sufyan, kai ne kake ga al-Imam Husaini cewa yayi jayayya da kai akan mulki? La'ananni, Allah ya tsine masa albarka. La ilaha illallah. Yake gaya wa dan al-Imam Husaini haka, yace: "Fasana Allahu bihi ma qadar aita, dan haka Allah yayi abin da ya ga dama da shi." Faqala Aliyun, sai Sayyidina Aliyu Zainul Abidin ne yace: "Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha", Suratul Hadidi. Sai ya karanta mai, ba wata musiba da za ta samu wani a bayan ƙasa face wannan dama yana rubuce a gurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Faqala Yazidu libnihi Khalid, to shi Yazidu ɗin akwai ɗansa Khalidu yana zaune tare da shi, wai sai ya ce ya mayar wa ɗan al'imamu Husaini raddi, ya ce: "Urdud alai, kai masa raddi." Ƙala, sai ɗan nasa da yake daƙiƙi ne balidi, sai ya ce: Fama dara Khalidun ma ya ruddu alaihi, shi ɗan Yazidu ɗin bai san me zai mayar wa al'imamu Aliyu Zainul Abidina ba. Faƙala lahu, sai ya ce masa: "Qul wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir." Ka ce masa duk abin da ya same ku na musiba ku kuka jawo wa kanku, dan ma ana yafe muku wasu abubuwan ne. Fasakata an husa'a, sai shiru yana kallon sa tsawon wani lokaci. Sun shi Yazidu kenan yana kallon Ali Zainul Abidina, yana tunanin kila ya kashe shi ne ko ya bar shi. Summa da abin nisa'i wasu biyani, sai ya ce a shigo masa da mata da yara. Fara'a hay'atan qabihatan, sai ya ga suna cikin wani irin mummunan yanayi. Faƙala, sai ya ce: "Qabba Allahu ibn Murjana." Ka san ai munafurci, amma tur da abin Ibn Murjana. "Law kanat bainakum wa bainahu qaraba wa rahimun ma fa'ala hadha bikum." Da a ce tsakaninku da shi akwai zumunci kamar yadda muke da zumunci da ku, ai da ba zai muku haka ba. Wala ba asabikum hakaza, ai da ba zai turo ku haka ba. Ka tura a kashe su, a kashe jikan Annabi, ka zo kana cewa da akwai, wai kana tausayawa halin da suke ciki na datti. Abu Mikhnaf ya rawaito daga Haris bin Ka'abin yake cewa akwai An Fatimatu binti Aliyin ta ce lokacin da aka shigo da su wajen Yazidu, sai ya nuna wai yana tausayin su, sai ya ce a kawo musu wani abu, ya nuna yana tausayin su. Sai wani mutum dogo ya tashi, da ya tashi sai ya ce wa Yazidu, ya amiral mu'minin, habli hazihi. Sai ya nuna Fatima bintu Aliyin, ya Sayyidina Ali, ya ce wai yana so a bashi ita a mazaunin baiwa. Ta kasance jariyatun wadi'a, kyakkyawan yarinya. Farta'adat, sai ta ji tsoro ya kama ta, sai ta koma bayan yar uwanta sai da tuna Zainab ta tsaya. Sai da tuna Zainab ta kalli wannan mutumin ta ce masa, ba kai ba, Allah ya haramta 'ya'yan annabi su zamanto bayi, ba kai ba mutumin banza, mai gidanka Yazidu ma bai isa ya ɗauke ta a mazaunin baiwa ba. Yazidu ya kalle ta ya ce, ni za ki gaya wa haka? Ya yi fushi ya ce, iya ya tastaqbilina bi haza, irina za ki gaya wannan maganan? Ya ce, inna ma kharaja min addini abuki wa akhuki, wanda suka fita daga addini ai babanki ne da dan uwanki, yana nufin Sayyidina Ali da al-Imam Husaini. Faqalat Zainabu, sai ta ce masa, bidinillahi wa dini abi wa dini akhi wa jaddi ihtadaita anta wa abuka wa jadduka. Barin gaya maka, da addinin Allah da addinin babana da addinin dan uwana da addinin kakana kuka shirya da kai da ubanka da kakanka, ta gaya wa Yazidu. Kala sai ya ce, kazabti ya aduwatallah, ƙarya kike wai ya abokiyar gaban Allah. Yana nufin sai da tuna Zainab, sai da tuna Fadima yake gaya wa haka. Ta dai ta zage shi a gurin, ta nuna mai kaskantacce ne shi, sai da ya ji kunya a gurin, kunya ta kama shi, kunya ta kama shi, sai ya ce to shikenan, a fita da su. Bayan an yi haka, Ibnu Ziyadin sai ya rubuta zuwa wajen Amr bin Sa'id amirul haramaini yubashshiruhu bi maqtal al-Husayn, fa amara munadiyan fanada bi zalika fil Madina, falamma sami'a nisa'u bani Hashim irtafa'at aswatuhunna. Aka rubuta wa gwamnan Madina cewa dai ga labari an kashe al-Imam Husaini. Aka sanar, matan Banu Hashim da suka ji labarin an kashe al-Imam Husaini, malam sai kuka, Madina gaba ɗayanta ta rikice, ko ina ana kuka. Don haka a Amru bin Sa'idi sai ya ce, haza bi buka'i nisa'i Usmana, yanda aka kashe Sayyidina Usmanu matansa suka yi kuka, to mu ma yanzu mun rama wannan da wannan. To bayan an yi wannan, al-Imam Hakimun Naisaburi, babban malamin hadisin nan, ya kawo mana, kun ji labarin yan uwa irin kisa da aka yi wa al-Imam Husaini da irin ta'addancin da Yazidu dan Muawiya yi. Amma za ka ga wasu suna maganar cewa a'a, Yazidu ba shi ya kashe ba, wa ya kashe? Yanzu misali yan uwa, kowa ya san wannan a kinaya, shugaban ƙasa ne muke da shi a nan misali Najeriya, a ce ya ba da ginin hanya, misali ka ce daga Abuja zuwa Kaduna, shugaban ƙasa ne zai je ya tona ramin, amma shi ya yi umarni. Da aka yin an zo za a ce waye hanyar nan, za a ce Bola Ahmad Tinubu shi ya yi. Don haka Yazidu dan Muawiya ko bai fita gurin yaƙi ya ɗauki takobi ya sari al-Imam Husaini ba, da izininsa da yardansa aka kashe al-Imam Husaini. Wannan shine abin da yake kai. A gaya wa mutane gaskiya, a daina wani ɓoye-ɓoye, a zo irin wannan la'ananne fasiki da shi za a dinga addini da shi, ana sa mutane har suna mai taraddi. Wani ya fito ya ce addinin su ahlus sunna, mu ahlus sunna muna son Yazidu, muna son Muawiya. Yazidu, duk wanda zai so Yazidu wallahi zai so shedan, wallahi la'ananne. Kun ji abin da ya kuma wannan waye rubuta? Ba littattafan Shi'a ba, ba littattafan sufaye ba, Ibnu Kathir, almajiran Ibnu Taymiyya, Albidaya wan Nihaya. Na wadata da kowane littafi, shi kadai na ɗauko. To ga abin da al-Imam Hakimin Naisaburi yake faɗa lokacin da ya zo kan labarin kashe al-Imam Husaini, ya ce, ja'u bi ra'sika yabna binti Muhammadin mutazammilan bi dima'ihi tazmila. Sun kawo kanka, kankan nan ana lulluɓe, sun lulluɓe shi da jini. Wa ka'annama bika yabna binti Muhammadin qatalu jaharan amidina rasula. Yace abin da suka yi maka ɗin nan, yanda suka kashe ka a fili, kaman inda sun samu annabi haka za su yi wa annabi wallahi.
Qataluka adishanan, sun kashe ka kana cikin halin kishi. Walam yataraqabu fi qatlika tanzila wat ta'wila, sun kashe ka kana cikin kishi, ba su kiyaye ayoyi da Allah ya saukar na cewa a girmama ku ba, ba su kiyaye ayoyi da Allah ya saukar na a mutunta ku ba. Wa yukabbiruna bi an qataltu wa bi an qutilta wa inna ma qatalu bika takbira wat tahlila, suna kabbara suna cewa Allahu akbar, wai sun kashe al-Imam Husaini. Yace to ai ba su sani ba, kabbaran da hailalan ita suka kashe. Da aka yi uwa ku lura, su waɗannan san su dole ne, baƙin ciki akan abin da aka yi wa Imam Hussein dole ne. Wanda baya yin baƙin ciki ba cikakken mumini ba ne, wallahi ba cikakken mumini ba ne. Sannan al-Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu alayhi salam, yan uwa, an kashe al-Imam Hussein ranar Juma'a. Lais da Abu Na'im suka ce ranar Asabar aka kashe shi, ranar Ashura a watan Muharram a shekara ta 61. Hisham bin al-Kalbi ya ce a shekara ta 62. Haka Aliyu bin al-Madini shi ma ya faɗa. Haka Ibn Lahi'a ya ce shekara ta sanata a sintaini au salasa wa sittin, ya ce tsakanin shekara 62 ko 63 bayan hijira aka kashe al-Imam Husaini. Amma abin da ya fi inganci shine abu da ya zo na farko, an kashe shi ne a shekara 61 bayan hijira. An kashe al-Imam Husaini, sun yi mai wannan ta'addanci a guri da ake cewa Attaf, a gurin da ake cewa Karbala, min ardil Iraki, a ƙasan Iraki. Sai na al-Imam Husaini radiyallahu anhu sun kashe shi yana da shekara a samanin wa hamsuna, yana da shekara 58, sayyidina al-Imam Husaini radiyallahu ta'ala anhu. To bayan haka yan uwa, a nan abin da za mu yi na kusa da na ƙarshe shine bari ku ji wannan abin da aka yi wa Imam Husaini din. Annabi ya hango abin ya faɗa, annabi ya hango ya faɗa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A'a, ai ba a bakin ciki dan an kashe al-Imam Husaini da kaza. To bari ka ji, sayyidina Rasulullahi ya hango kisan da aka yi wa al-Imam Husaini kuma yayi bakin ciki tun kafin lokacin, kuma ya faɗa. Daga ciki yan uwa, al-Imam Ahmad ya ce haddasana Abdus Samad bin Hassan sana Umarata ya ibn Zazan an Sabitin an Anasin qala, ya ce ista'adhana malakul matsari an ya'tiya nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Mala'ikan ruwa ya nemi izini daga gurin Allah, yana so ya zo ya ziyarci annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa uzina lahu, aka yi mai izini aka ce ya shigo. Fa qala li Ummi Salamata, annabi sai ya ce wa matarsa Ummul mu'minina sayyida Ummu Salama radiyallahu anha, ya ce ihfazi alaina albaba la yadkhulu ahadun, ki tsaya ki yi gadin ƙofa, kar ki bar kowa ya shigo saboda mala'ika ya zo gurina. Faja al-Husainu bin Aliyin, sayyidina al-Imam Husaini yana zuwa, fawa saba hatta da kala, yayi tsalle kawai sai da ya shiga. Ummu Salama ta kasa tare shi. Faja'ala yas'udu alaman kibin nabi sallallahu alaihi wasallam, yas'adu alaman kibin nabi. Al-Imam Husaini, annabi yana zaune da mala'ika, al-Imam Husaini sai ya hau kan kafadan annabi, ya hau kan kafadan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa qala lahu al-malaku, sai mala'ikan ya ce wa annabi atuhibbuhu, kana son shi ne haka? Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce na'am, lallai ina son shi. Kala sai ya ce fa inna ummataka taqtuluhu, to al'ummarka su za su kashe shi. Wa in shi ita, in ma kana so, araitukal makana alladhi yuqtalu fihi, zan nuna maka gurin da za a kashe al-Imam Husaini. Kala sai ya ce fa daraba biyadihi, mala'ikan ya bigi hannunsa haka, fa arahu turaban ahmar, kawai sai ya ga wata jak ƙasa mala'ikan ya ɗebo ya nuna wa manzo Allah wata jak ƙasa, ya ce a wannan ne ƙasan gurin da za a kashe al-Imam Husaini. Annabi ya zo ya nuna wa Ummu Salama, ya ce kin ga ƙasan da za a kashe al-Imam Husaini. Fa akhazat Ummu Salama ta zalika turab, Ummu Salama ta karɓi wannan ƙasan, fasarratu fi ɗarafi saubiha, ta sa wannan ƙasan ta naɗe shi a gefen zaninta. Ƙala sai ya ce marwaicin kenan, fa kunna nasma'u yuqtalu Husainin bi Karbala, daga nan muka ji labarin kawai an kashe Sayyidina Husaini a Karbala. Al-Imam sannan wa qadarwa Muhammad bin Sa'ad da wani samamin gairi wajihin an Ali bin Abi Talib, Sayyidina Ali annahu marra bi Karbala, wata rana Sayyidina Ali yana halin tafiya sai ya shige Karbala, inda ashjaril hanzali, a gurin icen nan bishiyan karmami, wa huwa zahibun ila Siffin, Sayyidina Ali zai tafi Siffinu, yaƙin Siffinu. Fasa'ala an ismiha, Sayyidina Ali ya tambayi ya sunan gurin nan, faƙila aka ce Karbala, sunan gurin Karbala. Faƙala sai ya ce karbun wa bala'un, wannan guri shine baƙin ciki da bala'i. Fana zala, Sayyidina Ali ya sauka, wa salla inda shajaratin hunaka, yayi sallah a bakin wata bishiya. Sun maƙala sai ya ce Yuqtalu hahuna shuhada'un hum khairu shuhada'i. Yace a nan gurin za a zo a kashe wasu shahidai wanda su ne mafi alkhairin shahidai, ghairar sahaba, banda sahabbai. Yadkhuluna aljannata bighairi hisabin, in an kashe su za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Yana nufin al-Imam Husaini ɗansa. Wa ashara ila makanin hunaka, Sayyidina Ali ya nuna wani guri a gurin, radiyallahu anhu. Fa'allamuhu bi shay'in, gurin da Sayyidina Ali ya nuna ɗin nan sai suka je suka yi wa gurin alama. Faqutila fihi al-Husayn, a wannan gurin da al-Imam Ali ya nuna suka yi alaman, a nan aka kashe al-Imam Husain radiyallahu anhu. Yace wa qadarawa ruwiya an Kabil Ahbari, an rawaito daga sayyidina Kabil Ahbari akan abin da ya faru a Karbala na sayyidina Husaini. Wa qad haka Abul Jinab al-Kalbi wa ghayruhu anna ahla Karbala la yazaluna yasma'una nawhal jinni ala al-Husaini radiyallahu anhu. Mutanen Karbala, jama'an Karbala din ba su gushe ba bayan an kashe al-Imam Husaini. In mutum ya zo Karbala din sai dinga jin aljanu, aljanu suna kuka, suna kuka, suna ihu. Ibnu Kathir shi ya kawo da sauran littafan tarihi. Aljanu suna kuka, suna kuka irin kisan da aka yi wa al-Imam Husaini alaihi salam. Suna cewa, aljanun suna rera waƙa suna cewa: masahar rasulu jabinahu falahu bariqun fil khudud. Annabi yana sumbantan goshin al-Imam Husaini, yana shafe shi, zaka ga goshin al-Imam Husaini yana kyalli. Abawahu min aliya quraishin, iyayensa suna daga cikin sadatun quraishawa. Jadduhu khairul judud, kakansa Annabi Muhammadu shine mafi alkhairin kakanni. Wa qad ajaba ba'dhumun nasa, wasu ma mutane sun faɗa suka ce kharaju bihi wafdan ilaihi fahum lahu sharrul wufud, sun yaudara Imam Husaini suka fita da shi. Qatalu na binta nabiyihim sakanu bihi naral khulud, sun kashe dan yar annabinsu, Allah ya sa su a wutan jahannama. Ibnu Asakira ya rawaito anna da'ifatan minan nasi, wasu daga cikin mutane zabu fi gazwatin ila biladir Rumi, wata rana yaƙi ya sa su sun fita ƙasar Rum. Fa wajadu fi kanisatin maktuban, da suka shiga wani coci a ƙasan Italy, ƙasar Rum, sai suka gani a rubuce: a tarju ummatun qatalat Husainan shafa'ata jaddihi yawmal hisabi. Yanzu al'umman da suka iya kashe al'imamu Husaini su ne kuma ranar kiyama za su yi kwaɗayin ceton kakan al'imamu Husaini. Da suka ga wannan baitin, fasa'aluhum, sai suka tambayi kiristocin cikin cocin: man kataba haza, wa ya rubuta wannan baitin? Faƙalu, kiristocin sai suka ce musu: inna haza maktubun hahuna min qabli mab'ath nabiyyikum bi salasi mi'ati sana. Wannan baitin yana rubuce tun kafin a turo annabinku da shekara 300. Al-Imam Ahmad ya ce haddasana Abdurrahman wa Affan sana Hammad bin Salama an Ammar bin Abi Ammar an Ibn Abbas qala, ya ce ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fil manami. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce na ga annabi a mafarki binisfin nahari, amma da na ga annabi sai na gan shi sallallahu alaihi wasallam cikin rana, ana rana sosai ga annabi sallallahu alaihi wasallam. A shi'atha agbara, na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashinsa yayi ƙura, annabi a cikin ƙura haka na ga manzo Allah a mafarki sallallahu alaihi wasallam. Ma'ahu qarura fi hadamin, manzo Allah yana riƙe da wata kwalba, cikin kwalban akwai jini. Fa qultu, sai nace: bi abi anta wa ummi ya rasulullah, ina fansanka da ran mahaifina da ran mahaifiyata, ma haza, annabi me wannan? Ƙala, annabi sai ya ce: haza damul Husaini wa ashabihi, wannan jinin al'imamu Husaini ne da shi da ‘yan uwansa sahabbansa. Lam azal altaqiduhu munzul yau, tun wunin yau ɗin nan ina ta ɗiban jinin al'imamu Husaini ne. Qala Ammar, Ammar ya ce fa'a sai na zalikal yau, sai muka ƙididdige ranan da sai na Abdullahi bin Abbas ya yi wannan mafarkin. Fa wajadnahu qad qutila fi zalikal yawmi, sai muka ga an kashe al-Imam Husaini a wannan ranan. Ibn Abi Dunya ya ce haddasana Abdullahi bin Muhammad bin Hani'in Abu Abdurrahman Annahawi sana Ma'adi bin Sulaiman thana Ali bin Zaid an Ja'dan qala istayqaza ibn Abbas min nawmihi fastarja'a. Wata rana sayyidina Abdullahi bin Abbas yana bacci sai ya tashi kawai yayi istirja'i, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala, sai ya ce qutilal Husayn wallahi, ya ce na rantsi da Allah yau an kashe al-Imam Husaini. Faƙala lahu ashabuhu, sai sahabbansa suka ce kalla ya ibn Abbasin, kalla, a'a ina, ai ba za a kashe ba, kashe shi ba, ba kashe shi ba. Ƙala, sai ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu zujaja, na ga annabi da wani kwalba a mafarki na min damin, a cikin kwalban akwai jini.
Faƙala, sai ya ce, ala ta'alamu ma sana'at ummati min ba'di? Yace, Ibn Abbas, baka san me al'umma ta suka yi bayana ba? Qatalu ibni, sun kashe ɗana al-Husayn, shine al-Imam Husayn. Wa hadha damuhu, wannan ma jininsa ne, wa damu ashabihi, da jinin abokansa. Arfa'uhu ma ila Allah, zan ɗauki wannan jinin zan nuna wa Allah ga abin da aka yi wa al-Imam Husayn. Qala, sai ya ce, fakatabtu dhalika al-yawm alladhi qala fihi wa tilka sa'a, sai na rubuta ran da sayyidina Abdullahi bin Abbas yayi wannan mafarkin da lokacin. Fama labisu illa 24 yawman, kwana 24 kawai, hatta ja'ahumul khabaru bil Madina annahu qutila fi dhalika al-yawm. Labari ya zo musu an kashe al-Imam Husaini alaihi salatu wassalamu a wannan rana. Sannan al-Imam Tirmidhi ya rawaito daga Sa'idul Ashaj an Abi Khalid al-Ahmar an Razin an Salama qalat, sayyida Salama tace, dakhaltu ala Ummi Salama, na shiga wajen sayyidatuna Ummi Salama ummul mu'minin radiyallahu anha, wa hiya tabki, na tarar tana kuka. Fa qultu, nace, ma yubkiki, me yasa ki kuka? Fa qalat, tace, ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manami, na ga annabi a mafarki, wa ala ra'sihi wa lihiyatihi turab, amma ƙasa da ya cika kan gashin annabi, haka ƙasa ya cika gemun annabi. Fa qultu, sai nace, malaka ya Rasulallah, annabi me ya same ka? Qala, ya ce, shahidtu qatalal Husaini anifan, ɗazu na je na ga yadda aka yi ɗana a idona aka kashe al-Imam Husaini. Wannan kisan da Yazidu dan Muawiya yi wa al-Imam Husaini, annabi na gurin ya gani, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Wa qala Muhammad bin Sa'ad, ya ce, akbarana Muhammad an Abdullahi al-Ansari an bana Qurratu bin Khalid akbarani Amir bin Abdul Wahid an Shahr bin Haushab qala, ya ce, inna la inda Ummi Salma, wata rana muna gurin Ummi Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matar manzo Allah. Fasami ina sarikhatan, sai muka ji wata mata ta kwarara ta ihu. Fa aqbalat hatta ta'at ila Ummi Salamata, ta zo ta faro har sai da ta zo gurin Ummi Salama. Fa qalat, qutila al-Husainu, tace wallahi an kashe al-Imam Husain. Fa qalat Ummu Salama, sai tace, qad fa'aluha, yanzu sai da suka aikata suka kashe al-Imam Husaini. Mala Allahu quburahum aw buyutahum naran alaihim, tace Allah ya cika kaburburan su da wutan jahannama. Wa waqa'at maghshiyan alaiha, sai da tuna Ummu Salama ta faɗi daga jin labarin, ta suma daga jin labarin kashe al-Imam Husaini. Al-Imam Ahmad ya ce, haddasana Abdurrahman bin Mahdi sana Hammad bin Salama an Ammar qala sami'tu Umma Salama, ya ce na ji Umma Salama ta ce, qalat, tace, sami'tul jinna yabkina ala Husaini, na ji aljanu suna kuka, inji Ummu Salama, saboda an kashe al-Imam Husaini. Wa sami'tul jinna tanuhu ala Husaini, na ji aljanu suna kuka suna nishi saboda kashe al-Imam Husaini da aka yi. ورواه الحسين بن إدريس عن هشام بن هشام عن أمه عن أم سلمة قالت سمعت الجنة تنوه على الحسين وهن يقولن. Ummi Salama ta ce na ji aljanu suna kuka saboda an kashe al-Imam Husaini. Aljanun suna rera waƙa suna cewa, ayyuhal qatiluna zulman Husaina abshiru bil azabi wat tankili, kullu ahli samai yad'u alaikum min nabiyyin wa mursalin wa qabili, qad lu'intum ala lisan ibn Dawud wa Musa wa sahibil injili. Tace ya ku wanda kuka kashe al-Imam Husaini, ku shaida ku karɓi albishir, azaba yana nan yana jiran ku mai raɗaɗi. Dukkanin mutanen sama suna addu'a Allah ya tsine muku albarka, mu ma muna addu'a Allah ya tsine musu albarka. Dukkan mutanen nan kuwa min nabiyin, duk wani annabi yana la'antan wanda suka kashe al-Imam Husaini, haka duk wani manzo mursali yana la'antan wanda suka kashe al-Imam Husaini. Ta ce aljanun suka ce qadlu intum, Allah ya tsine muku ya kuma kasan al-Imam Husaini, ala lisan ibn Dawuda, a bisa harcen dan annabi Dawuda shine sayyiduna Sulaimanu alaihi salam, wa Musa, haka a harcen annabi Musa Allah ya tsine muku, wa sahibul injili, da harcen annabi Isa alaihi wa ala nabiyina abdul salatu wassalam. To yan uwa, dukkan Ibnu Kasir ya ce wa amma ma ruwiya min al-umuri wal fitan allati asabat man qatalahu fa aksaruha sayyun, ya ce mafi yawan abin da aka rawaito na bala'i da ya afka kan wanda suka kashe al-Imam Hussein, ya ce waɗannan abubuwan dukkan su sahihai ne. Fa innahu qalla man naja minhum fi dunya illa usiba bi mardin, ya ce ba a samu duk wanda suka kashe al-Imam Hussein ɗin nan ba wanda ya tsira face sai ka samu mutum kafin ya mutu wani rashin lafiya mai tsanani ya kama shi. Wa aksaruhum asabahul junun, mafi yawancin su duk sai da suka haukace. To bayan wannan yan uwa, abu na ƙarshe cikin minti kaɗan wanda muna gaya wa mutane abu a hankali, a musamman 'Yan uwan wahabiya, alaƙar ku da iyalan gidan Annabi ba ta da kyau, ta kuma biyo baya gini ga abin da Ibnu Taimiyya ya ɗora. Bayan wannan abin da muka karanta, bara ku ji abin da Ibnu Taimiyya yake faɗa cikin Minhajus Sunna akan abin da aka yi wa Al-Imam Husaini. Ku ji me yake faɗa. Ya rage maka, ni ba zan yi hukunci ba, amma idan ka ji karatun mutum daga farko a ƙarshe, ya rage maka kai kuma ka duba ka yi hukunci wa kanka, ka gani abin da ya faɗa ya dace da Al-Imam Husaini ko bai dace ba. Wannan ya rage maka, ka ɗauki abin da kake ganin shine daidai. A duba Minhajus Sunna na Ibnu Taymiyya, juz'i na 4, shafi na 543, Ibnu Taymiyya yake cewa: walam yakun fil khuruj la maslahatu dinin wala maslahatu duniya. Fito wanda al-Imam Husaini yayi bai fito saboda ba a samu wani maslaha ba na addini, addini bai karu ba, a duniya ma bata gyaru ba. Yace wa kana fi khurujihi wa qatlihi min al-fasadi, ya kasance cikin fitan da al-Imam Husaini yayi da kashe shi da aka yi an samu fasadi, ma lam yakun hasala law qa'ada fi baldihi, wanda wannan fasadin ba zai auku ba da al-Imam Husaini ya zauna a yanda yake. Ka muƙarananta, Ibnu Taymiyya ya fa karanta, ya san hadisan Annabi ya faɗa tun kafin kashe al-Imam Husaini abin zai faru, amma kuma yake cewa da al-Imam Husaini ya zauna da ba za a samu wannan fasadin ba. Yace fa inna ma qasadahu min tasilil khairi wa dafa'i sharri, abin da al-Imam Husaini yake nufi na ya samar da alkhairi ko ya tunkuɗa sharri, lam yasil minhu shay, ba samu komai daga ciki ba, bal zada sharru bi khurujihi, sharri ne ma ya ƙaru da fitan al-Imam Husaini. Tafaddal, Ibnu Taymiyya ne yake faɗan wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace wani kasal khairu bi zalika, alkhairi ya ragu saboda al-Imam Husaini ya fito. A yi wa al-Imam Husaini irin wannan kisan, Ibnu Taymiyya ka faɗa haka. Yace wa sara sababan li sharrin azimin, fitan al-Imam Husaini ya zamanto sababi ne na sharri mai girma. Wa kana qatlul Husaini mimma aujabal fitina, ya ce kashe al-Imam Husaini yana daga cikin abin da ya wajabta fitina, kama kana qatlu Uthman mimma aujabal fitina, kama yadda kashe Sayyidina Usman ya zamanto fitina. Yace sannan ka tafi shafi na 530, juz'i na 4 din, ya ce wa hadha kulluhu mimma yubayyinu anna ma amara bihi nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai bayyana mana abin da manzo Allah yayi umarni min sabri ala jawril a'immati, idan shugabanni sun zalunce ku, ku yi haƙuri, wa tarki qitalihim, kar ku fito ku yaƙe su. Ma'ana kar Imam Husaini ya fito ya yaƙi Yazidu, wal khuruj alaihim, cewan kar al Imam Husaini ya fito ya akan zai yaƙi Yazidu, huwa aslahu, shi yafi alkhairi lil ibadi wa bayi, fil ma'ashi, a rayuwa, wal ma'ad, a nan rayuwar duniya da lahira. Wa anna man khalafa dhalika muta'ammidan aw mukhti'an lam yahsul bi fi'lihi salahu. Shi al-Imam Husaini da ya saba wa haka da gangan ne ko da kuskure ne, gashi aikin da yayi din ba wani gyara da ya afku, bal fasadun, bal ma abin da aka samu fasadi aka samu. ولهذا أسنى النبي صلى الله عليه وسلم على الحسن, ya ce ai dan haka ne ma manzon Allah yake yaban al-Imam Hassan bi qaulihi, da faɗin sa, inna bani hadha sayyidun, wannan dan nawa Sayyidina Hassan shugaba ne, wa sayuslihu Allahu bihi baina fi'ataini azimataini minal muslimin, Allah zai daidaita tsakanin wasu runduna guda biyu na musulmai da shi. Sai ya ce walam yusni ala ahadin, amma Annabi bai yabi wani ba, yana nufin Sayyidina Husaini. La bi qitalin, bai fi fitinatin, bai yabe shi dan ya fita zai yi yaki a wata fitina ba, wala bi khurujina ilma ala a'imma, bai yabe shi dan zai fita ya je ya yaki Yazidu ba. Yace wala naza'a yadahu min da'atin wala mufaraqatin lil jama'a. Ibnu Taymiyya yake faɗa. Idan ka tafi sai ya ce wa mimma ya ta'allaqu bi hadhal babi, yana daga cikin abin da ya ta'allaka da wannan babin, an yi ulaman a sani annar rajul azimi. Bari ku ji karara maganar da zai gaya wa al-Imam Husaini. Zai ce al-Imam Husaini yana da wani abu a zuciyansa. Bari ku ji. Ya ce wa annar rajul azima, za a iya samun babban mutum fil ilimi, a ilimi, wa dini, a cikin addini, minas sahabati, ko sahabbai ne, wa tabi'ina, ko a cikin tabi'ai, wa man ba'dahum, da wanda suka zo a bayan su, ila yawmil qiyamati, zuwa ranar tashin kiyama, alal baiti wa gairihim, mutanen nan masu girma, sawawun a cikin iyalan gidan Annabi ne ko waɗansunsu, Qad yahsulu minhu naw'un min al-ijtihadi maqrunan bizanni, zai iya yin wani abu na ijtihadi tare da ya hada abin da zato. Wa nau'un min al-hawal khafi, za a iya samun sa da wani boyayyen san zuciya. Gashi, wa nau'un min al-hawal khafi a iyalan Annabi, yana nufin al-Imam Husaini, za a iya samun sa da boyayyen san zuciya. Yace fa ya hasula bi sababi dhalika ma la yanbaghi ittiba'uhu fihi, sai wani abu ya zo ya faru wanda bai kamata a bi shi akai ba, bai kamata ba al-Imam Husaini ba ya fita dan ya tari Yazid dan Muawiya, inji Ibn Taymiya. Yace wa in kana min awliya'il muttaqina, min awliya'il muttaqina, koda yana daga cikin waliyan Allah masu tsoron Allah. Yace wa mislu hadha iza waqa asara fitina, irin wannan abin in ya faru yakan zamanto fitina. To wanda Ibnu Taymiyya ne yake faɗa. Ka ɗauki wannan maganganun da Ibnu Taymiyya yi yanzu, kai muƙaranan su da abin da aka yi wa Imam Husaini, kai muƙaranan su da hadisan da manzo Allah ya faɗa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan, yan uwa, ko kun san bayan wannan fitinan, lokacin da aka gama wannan bala'in, ita sai da tuna Zainab bayan ta bar gurin Yazidu sai ta koma Madina. Da ta koma Madina ta je tana gaya wa jama'a ga abin da aka yi wa al'imamu Husaini, ga abin da aka yi musu, ga yadda aka kashe su. A nan ne bayan wannan aka yi abin da ake ce mata waƙa'atul Harra, yaƙin Harra, wanda Yazidu ya tura runduna dubunnai suka shiga cikin Madina, Madinar manzon Allah. ‘Ya'yan sahabban Annabi aka yi musu fyaɗe, mace budurwa sama da 1000 aka yi wa fyaɗe. Yazidu dan Muawiya shi yayi wannan waƙatul Harra. Sai da ya zamana masallacin manzo Allah ya zama kufai. Sa'id ibn al-Musayyib shi kadai yake iya tashi ya kira sallah a cikin masallacin manzo Allah. Sun hana a yi abu. Bayan an yi wannan suka ce za su tafi ɗakin Ka'aba, suka je kuma ɗakin Ka'aba suka yi abin da suka yi. Bayan shi an gama wannan lokacin, kamar yadda aka zo aka samu zamanin Abdulmalik bin Marwan, shi ma ya tura Hajjaju ya je banka wa Ka'aba wuta da ƙarƙashin mulkin Banu Umayya. To waƙatul Harra. To wannan, yan uwa, a taƙaice dalili biyu ne sa muka gabatar da wannan karatu. Farko, muna nuna baƙin cikinmu da damuwanmu akan abin da aka yi wa jikokin Annabi, 'ya'yan Annabi, irin wannan kisa na wulaƙanci da aka yi musu. Muna gwada damuwanmu, muna gwada baƙin cikinmu da abin da ya same su, abin da shi Yazidu dan Muawiya ya zo ya yi wa iyalan Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma Yazidu, wajibi ne duk musulmin kirki ya ƙi Yazidu. Wajibi ne duk lokacin da aka ambace Yazidu ka ce lanatullahi alaihi, Allah ya tsine masa albarka. Da wanda yake son Yazidu da wanda yake goyon bayan Yazidu, dukka Allah ya tsine musu albarka. Ba ma son Yazidu, Allah ka shaida ba ma son Yazidu, ba ma ƙaunansa, ba ma ƙaunan mai ƙaunan Yazidu. Domin wasu wanda ba su san me suke ba zato suke Yazidu sahabi ne. Yazidu ba sahabi ba ne, ba sahabi ba ne, la'anannan Allah ba sahabi ba ne. Da haka yan uwa, muna roƙon Allah, Allah ya ba mu albarkacin al-Imam Husaini alaihi salam, Allah ya ba mu albarkacin al-Imam Husaini alaihi salam. Allah tabaraka wa ta'ala ka shaida muna son al-Imam Husaini, muna son al-Imam Hassan, muna son iyalan gidan Annabi Muhammadu. Allah ka saka Annabi da alkhairi, ka saka iyalan Annabi da alkhairi, ka saka wa sahabban manzo Allah da alkhairi. Allah ka saka wa sahabban Annabi da alkhairi. Wannan fitina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare mana imaninmu, Allah ya tsare mana imaninmu, Allah ya tsare mana imaninmu. Yan uwa, a so Annabi, a so iyalan gidan Annabi, kar a yi wasa. A so Annabi, a so iyalan gidan Annabi, a so Annabi, a so iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah yana cewa taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di. Annabi ya ce na bar muku abu guda biyu wanda in kun riƙe bayana ba za ku bata ba, kitaballahi wa itrati ahli baiti. Manzo Allah ya ce na bar muku Alqur'ani, na bar muku iyalan gidana. Kaman tsuntsu ne bai tashi sai da fuka-fiki biyu, fuka-fikin dama Alqur'ani, fuka-fikin hagu iyalan gidan Annabi. Ku riƙe, kar ku yi wasa. Manzo Allah ya ce ahibbullaha, ku so Allah, ahibbu ala baiti bi hubbi, ku so iyalaina dan kuna so na, wa hibbuni bi hubbillahi, ku so ni dan kuna son Allah, wa hibbullaha lima yughdiqu alaikum min ni'amihi, ku so Allah saboda abin da yake muku na ni'ima. Allah ka ƙara wa Annabi wasila da fadila da shi da iyalan gidansa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine ƙarshen Jawabin da za mu yi, a yi haƙuri, karatun namu ya yi tsayi yau, kusan awa 2. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah.